Afirka. Alo alo Afirka. Alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Afirka a Yau. Shirin Afirka a Yau ƙayataccen shiri ne da yake kawo mai kallo kyakkyawan zance,
Shiri da shirin motsa jiki da kuma al'adu da sauran shirye-shirye.
haka zalika yakan karkare da labarin duniya.
Haɗi da kuma kiwon lafiya da kuma sauran mushakata da sauran abubuwan da za su zo a cikin wannan shiri.
Kawai abin da za mu ci wa mai kallo, zai iya kallon mu a kafa sada zumunta ta Facebook da kuma kai tsaye.
YouTube. Har ila yau kafin mu rufe shirin zai iya kallon mu a wannan shafi na YouTube, kuma za mu samu shi shirin Magana Jari Ce insha Allah.
Wannan haka yake. To yan uwa masu kallo, abin da za mu buɗe shirin da shi yau ma dai kamar kullum za mu buɗe shirin ne da kyakkyawan zance, inda Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris, malam mai dalla-dalla kuma malam mai fatawa, zai kasance da mu a wannan zango na Bakin Zare.
Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.
Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, za mu tattauna abin da ya shafi wato hijira da duk dai abin da ya shafe shi gaba ɗaya. To da farko, menene ke haifar da hijira? A asali wato in ana ce hijira shine mutum ya tashi daga wani abu zuwa wani abu, ko kuma daga guri zuwa guri, ko daga wani yanayi zuwa wani yanayi, ko daga kauracewa wani mutum zuwa wani mutum, ko kauracewa wani mutum. Duk dai yana shiga ƙarƙashin abin da ake ce hijira.
Ma'ana malam, kana nufin ba kamar nan da muke tattauna ba hijira ba ne, ba ana nufin kawai ka bar wani wuri ka koma wani wuri shi ake nufi da hijira kawai ba.
Yawwa, ba shi ne kaɗai hijira ba.
Mm.
Wato abin da ke farko zai zo wa mutum shine tashi daga guri zuwa guri.
Eh. Na'am.
To akwai wannan hijira.
Mm.
Akwai kuma hijira wadda yake kai kaɗai ne za ka yi shi, shine ka kaurace ko kuma ka yi hijira daga saƙon Allah zuwa wato yin wa Allah biyayya da ɗa'a da yin abin da Allah yake so.
Na'am. Mm. Yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa'a. Mm.
Wannan ma hijira ne.
Na'am.
Hakan nan ka kaurace wa wani shine ka yi masa hijira.
Mm.
Wadda akwai wadda musulunci ya yarda da shi, ka kaurace wa mutum saboda ba mutumin kirki ba, mutum ne mai saba wa Allah, ko ka kaurace masa don yayi wani abin sabon Allah don ya samu darasi, kamar yadda annabin Allah ya kaurace wa su Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayya, Rabi'a bin Murara bin Rabi'.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan ma hijira ne. Haka ka kaurace wa mutum wanda musulunci ya hana, da annabin Allah ya ce bai halatta ga mutum ka kaurace wa ɗan uwanka musulmi sama da kwana uku.
Mm. Kwanaki guda uku. Mm.
Haka kamar yadda na faɗa, hijira na mutum ya kaurace wa saƙon Allah, annabin Allah ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya.
Na'am. Mm.
To waɗannan ma'anoni na hijira, to wadda ake kallo ko kuma wadda muke tattaunawa a kansa a nan shine mutum ya tashi daga guri zuwa guri. Menene hukuncinsa? Shin yana da asali? La shakka asalin abin da ke sa mutum ya tashi daga guri zuwa guri a musulunci shine musulunci. Wato shine asalin abin da zai sa saboda ka tsayar da addininka da mutuncin addininka, ka bauta wa Ubangijinka, shine asali abin da zai sa ka kyamaci guri, ka bar shi, ka je gurin da za ka kyautata bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda ko bai yi wannan hijiran ba, to ko ya shiga sabon Allah subhanahu wa ta'ala. In ya yarda yana zaune a guri, gurin da ake saba wa Allah, ake takura masa, baya samu yayi wa Allah bauta, ya zauna bai tashi ba, to wannan lallai ne akwai babban wato azaba da yake jiransa saboda wannan sake da yi. Wannan kuma ya samu asali inda Allah yake cewa cikin Suratun Nisa, innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha.
Fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Wato waɗanda mala'iku suka ɗauki rayukansu suna masu zaluntan kawunansu wajen saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun zauna a guri da a takure suke, ba sa bauta wa Allah yadda ya kamata, ba sa iya yin sallah, ba sa iya yin azumi, ba sa, kamar dai yadda muke ji a duniya ko a yanzu muna jin irin wannan labari, ko a azumin da ya wuce mun ji ƙasashen da an sa musu takunkumi ba za su yi azumi ba.
Na'am.
Misali a nan idan mutum na da dama shine asalin hijira, ya tashi daga guri zuwa guri. To wannan mutumin da ya kasa yin haka, Allah yake cewa an ƙalubalance su, shin ku da kuka zauna ka ce ai nan aka haife ni, nan na tashi, ya za a ce zan bar kasana in tafi wani guri? To ko wannan hijira ɗin nan matuƙar mutum yana da zai zo da abu na gaskiya, zai ginu akan gaskiya, to fa dole ne za a fitar da shi daga inda yake ɗin nan. To kafin dai mu tafi nan mun samu asalin cewa Allah ya ƙalubalanci mutumin da ya takura kansa wajen saƙon Allah bai tashi ba, shine hijira daga guri zuwa guri.
Eh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatar an ƙaru da wannan bayani akan hijira da kuma dalilin da yasa ake yin ta daga bakin Sheikh Shu'aibu Idris. Malam akramakallah.
Malam Hussein, wannan zance, kyakkyawan zance na malam ya zo daidai a lokaci, don kuwa ana gab da shiga shekarar hijira, duk da ita Africa TV 3 a kullum tana ƙoƙarin kawo mai kallo abin da zai fa'idance shi, da Allah ta yi ma kwanakan a kasance da darusai na musamman da suka shafi hijira.
Kyakkyawan zance da shiga hijira, abin da sosai da hijira, na'am, akan hijira ba haka
Sannan malam ya tunatar da mu cewa ba hijira tashi daga waje zuwa waje ba ne kaɗai hijira, ƙaurace ma saɓon Allah zuwa bautar Allah ko bin Allah shi ma hijira ce.
shine hijira, eh, subhanahu wa ta'ala, na'am, haka. To amma kuma ka san akwai wani abu da ƙila wasu daga cikin masu kallo ba za su iya ganewa ba har yanzu, cewa shin hijiran nan yanzu ma ta nawa ake, kuma ta nawa za a shiga?
Eh, gaskiya ne. Yanzu kaga an kusan gama 1439, za mu shiga 1440 daidai, ƙwarai da gaske.
Eh, 439 za a 40 daidai. To wannan kaga masu kallo ya kamata a yi amfani da wannan dama.
Allah ya sa mu ga ta 80 da rai da lafiya.
A'a, 80 to sai dai su Malam Shahir kam.
To mai shekara 40 masu zuwa kuma wani abu ne wajen Allah. Wannan da kake gani tsoho ne ya kusan 40 a duniya. Yanzu dai kaddama mana fakaran mu ta gaba.
To shikenan, bari mu je mu ga motsa jiki, sai mu da a nan za a bambance tsoho da yaro.
Mu motsa dai in gani ne kaɗai ai,
A'a, ai duk wanda ya gani a yau ya san da shiri na na zo.
ko ni ɗin ai bana dai wannan ne.
To shikenan, bari mu je wurin Kaftin Isa Hussein. Masu kallon, bari mu je wurin Kaftin Isa Hussein domin ganin shirinmu na motsa jiki. Ku biyo mu.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To masu kallon mu, barka da dawowa cikin wannan zango. Kamar yadda muka yi bayani daga farko, akwai zango na ɗaya shine wanda mutum zai yi shi ɗan yi gudu kaɗan. Zango na biyu kuma shi ma za ka yi shi kana juya a wajen a wuri ɗaya. Sannan zango na uku kuma mun yi shi a zaune ne. To wannan zangon kuma shi muna tsaye a wajen amma za mu dinga jujjuyawa ko ina. Shi ma fa'idan shi daban ne a jiki. Shi kuma wannan duka ko ina na jiki zai je, hatta gwiwan hannu shi ma zai samu. Hannu gaba ɗaya za mu ma dogara ne akan hannu da ƙafa sosai wannan zangon. Insha Allah idan ku biyo mu za ku ga fa'idan wannan zango sosai. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu a cikin wannan zango ku gani. Kamar yanzu wannan shi hannu ne za mu dinga ɗauka muna, kana juya hannunka haka, kana juyawa, kana tsaye kana juyawa. Ko ina hannun yana fi ji amma ko ina na jikinka za ka ji shi. Sannan ka dawo, kana dawowa, kana dawowa shi ma, kana dawowa. Sannan sai ka koma hannun hagu, ka yi gaba, gaba. Sannan sai ka dawo baya, dawo baya. Sannan in mun gama da hannu, kai ma shi ma bai ba shi ba a cikin wannan al'amarin. Kai ma za ka iya kana juyawa, ka juya haka, ka juya haka, ka juya, ka juya, ka juya, ka juya. Sannan ka yi gaba, ka yi baya, ka yi gaba, ka yi baya, ka yi gaba, ka yi baya. To a haka kana tsaye Akwai tsalle da za ka yi, aka yi tsalle na gaba, ka yi kamar guda biyar, ka yi baya kamar guda biyar, ka yi waje, ka yi waje, sannan ka yi ciki. Duk wayannan tsallayen zan bar muku ku yi su. Kamar mu fara yi daga gaba, mu je. Kun ga wannan na gaban fa'idan shi shine ko ina na jiki shi ma ya ji, ko ina yana ji na gaba. Sannan sai mu koma ciki, mu yi ciki haka, yawa ciki haka, ciki sosai. To wannan kaga ya ba mu wannan, sai mu je waje haka a buɗe, mu yi shi a buɗe haka, yawa a buɗe haka. To za mu iya muna yin kafan haka, mu yi mishi haka, kana tsaye ka yi haka, kana tsaye ka yi mai haka, kana tsaye. To kaga wannan kafa ne sosai yake ji. Sannan sai ka canza kafan hagu dama, kafan hagu ka yi shi shi ma sosai. Za ka ji abun a har ƙwaƙwalwanka, za ka ji abun bayan kafa har ƙwaƙwalwanka za ka ji. Sannan kana tsaye za ka iya yin haka, kai haka, kai haka, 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 haka. Kaga wannan in ka yi shi shi ma sosai za ka ji abin, sai ka yi shakin, ka yi shakin kafan sosai, saboda duk wannan jijiyoyin su bubbuɗe. Yanzu idan jijiyoyin nan na kafa suka buɗe, na hannu ma sun buɗe, ya zama cewa ka gama buɗe ko ina, saura ka buɗe shi kuma tumbin da ka zauna shi ma za ka buɗe shi. Idan ka tashi sama ka juya, in ka tashi ka juya, a sama ake so ka juya, in ka tashi sai ka juya, in ka tashi sai ka juya, ka yi shi kamar sau biyar. Mu je, yauwa, in ka tashi haka sai ka juya shi sosai, ka juya shi. Ha, wannan kun ga in aka yi haka sai mu ce abu ya yi sosai. Sannan a tsayen za mu yi haka, muna tsaye mu kama nan mu riƙe shi na ɗan wani mintuna kaɗan, muka ɗan buɗe ƙafa sosai. Za ka iya kai haka kuma ka riƙe idon sawun haka, ka juya, sannan ka sake juyawa haka, ka riƙe shi ma haka sosai. To sai ka yi gaba kuma, gaba a haka, a haka za ka iya kamo nan. Wannan shi ma baya da kafa duk za su ji, har kai zai ji wannan. Yanzu ka gama yin jijjigawa na sama, sannan yanzu kana relax, kana hutawa ne a haka, amma kuma kana yin wani aiki daban. Don kai haka za ka ji kafafuwan sosai. To kana tsaye kuma za ka iya ɗaga kafanka haka, ka ɗaga shi haka, ka ɗaga haka, haka, sai mu yi kamar sau biyar haka, yawwa, a haka, haka. To in mun je kuma za mu iya, in mun tashi sama, mu juya, mu tura kanmu gaba, mu tura shi nan gefen, mu tura shi nan gefen, mu tura shi gaba. Za mu iya in mun tashi sama mu yi haka, sai ka dawo tsakiya ma kai haka, sai ka dawo gefe kai haka, ka sake dawowa tsakiya, ka sake dawowa gaba. To idan kai wannan na rana ɗaya, kai samu kai wayannan abubuwan na rana ɗaya, insha Allah in kai wayannan guda huɗu ya ishe ka na rana ɗaya. To abin da saboda yanayin lokaci ina ga za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu zango na gaba ko kuma wani lokaci za mu ci gaba, za mu kawo muku sababbin salo na motsa jiki wanda ake yin shi a cikin saha, a cikin fili, babban fili, ba kamar yadda da muke a cikin studio ba. Yanzu nan kamar a fili ne muke yi. Nan gaba ma har za mu iya sa wasa ko na ƙwallo ko na ƙwallon hannu ko na hannu wannan. Nan gaba insha Allah za mu iya sawa kuma mu kawo muku fa'idan abubuwan nan. Ina fata za a ci gaba da kallon mu a cikin wannan shirin namu na motsa jiki. Ina muku barka da harka masu kallon mu. To salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masha Allahu, masu kallon mu, an gaishe da Kaftin Isa da ya gabatar mana da fagen ko kuma zango na motsa jiki. Da fatar an amfana da abin da aka gani kuma za a kwatanta domin amfanuwar jiki. Kada ku manta dai za ku iya samun mu yanzu haka kai tsaye a shafukanmu na YouTube da Facebook domin ganin wannan shiri na Afirka a Yau. Haka zalika muna sauraron ra'ayoyinku da kuma saƙonninku da za mu iya karantawa a waɗannan shafuka tun daga Facebook da kuma a shi kan shi WhatsApp ɗin da.
Makamantansu. Yanzu kuma za mu shiga cikin zangonmu na kiwon lafiya wanda muka baƙunci a likita ɓangaren haƙori, wato Abdulmalik Muhammad Yaya, wanda za mu kasance da shi a cikin wannan shiri na zango na kiwon lafiya. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Ya barka.
Masha Allah. To dakta, da farko dai mai kallo da saurare zai so ya san cikakken abun da yake shafar cuta ta ɓangaren haƙori. Wasu sukan yi tunanin cewa ko yawan ciye-ciye ko kuma girman shekaru, yawan shekaru da makamantansu. Amma sai a ga ƙananan yara ma haka suna fama da cuta haka ta ciwon haƙori da makamantansu. Za mu so mu ji shimfiɗa akan ita wannan cuta, lalura da take kama haƙora da makamantansu.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Da farko dai abubuwan da ke janyo cututtukan haƙora, wato oral diseases, shine rashin tsaftace baki. Daga farko kenan. In dai mutum zai kare lafiyar bakinsa, zai kare tsaftar bakinsa, to ba abin da zai same shi na cutar baki insha Allah.
Na haƙori.
Na cutar haƙori.
Na'am. To dakta, wani lokaci har ila yau kafin mu zo mu ji rabe-rabenta, manya da ƙanana da wasu makamantan haka, da kuma yanayin nau'ukan cutar ta ita haƙori, za ka ga haƙora sun yi ja ko kuma sun yi wani abu daban ko kuma wasu sun ɗan gwaggwagwe. Su kuma ya yanayin wannan ɓangaren yake?
Na farko, in haƙori ya canja kala, daga farko akwai hereditary causes, abubuwan da ake kira kamar na tun farkon haihuwa haka, tun can asali mutum za a haife shi da haƙorinsa ba farare ba tas.
Ba farare ba. To tun daga haihuwa kenan.
Tun daga haihuwa na farko kenan. Na biyu kuma akwai rashin tsaftace baki, wanda in datti ya maƙale a haƙorin mutum, mutum baya brush da kyau, to dattin ya maƙale shi kenan ba zai fita ba, sai mutum ya je asibitin haƙori, ya je ya samu likitan haƙori ya wanke mai baki, sannan zai fita.
Na'am. To bari mu koma zuwa ga ɓangaren ita kanta cutar ta haƙori, kashe-kashenta da kuma waɗanda suka fi yawan kamuwa da ita. Shin masu ƙananan shekaru ne ko kuma waɗanda shekarunsu suka ja suka girma?
To, ita cutar haƙori gaskiya tana kama kowa da kowa, da masu ƙananan shekaru da madaidaita da kuma dattijai. So su masu ƙananan shekaru, abin da ke sa cutar haƙori ke kama su, akwai abin da ake kira yawan shan zaƙi, dental caries, yana janyo shi, yana faruwa ne saboda yawan shan zaƙi haka. So kuma ƙananan yara kaga suna son zaƙi sosai, su alewa su waye. So in suka sha alewan nan ba sa wanke bakinsu da kyau. So in danƙo danƙon alewan ne ya maƙale, to shi yake causing ɗin dental caries, wato rami haƙori.
Cutar haƙori.
Eh. Su kuma tsofi manya kenan, su kasan Yawwa, an girma, abubuwa duk suna
An girma. Akwai ƙarancin kula da jiki da makamantansu.
Yawwa, ƙarancin kula da jiki da kuma tsafta haka ga tsofinmu. Lokacin za ga mutum gani yake yin brush ya tsufa.
To duk waɗannan abubuwan Na'am, waɗannan abubuwan suna ƙara taimakawa mutum ya kamu da wannan cuta ta haƙori.
Sosai da sosai.
Na'am, to dakta, idan muka ɗauki wannan ɓangare na cutar haƙori, wani irin matakin farko ya kamata a ce an ba wanda ya kamu da cuta, ko kuma taimakon farko da ya kamata a ce wanda ya kamu da cutar ciwon haƙori, ko kuma haƙorin shi ke ciwo, ko ɗaya ne ko biyu ko wani abu makamancin haka, wani irin taimakon farko ya kamata a ce ya samu?
Taimakon farko yana tare da shi saboda shi ne zai gaggauta zuwa wurin likitan haƙori. Duk lokacin da haƙorinsa ya ji alamar yana mai ciwo ko kuma ya ga haƙorinsa ya fara canja kala, to ya gaggauta zuwa ya samu likitan haƙori. Wasu za ka ga ba sa zuwa su samu likitan haƙori sai haƙorin ya gama riɓewa, ya gama fashewa. To irin wannan, in abin ya kai haka, dole sai dai a cire haƙorin wani lokacin.
Na'am. To wani lokaci kamar ku likitoci na ɓangaren haƙorin nan, kuna ɗan jan kunne haka da gargaɗi akan yawan cire haƙori kamar bai da fa'ida sosai, ko kuma a daina gaggawa cire haƙori. Me yasa?
Yawan cire haƙori tabbas ba shi da fa'ida, amma akwai yanayin da yake janyowa dole sai an cire haƙori. In haƙorin an ga bayan da za a yi retaining ɗinsa, to dole Allah sai dai a cire shi. So kuma yawan cire haƙori yana da Illa sosai a bakin mutum, saboda in aka cire wa mutum haƙori, to akwai haƙwara a gefe-gefe. So haƙwaran gefe-gefen nan za su zo su ciya su yi occupying ɗin space ɗin da aka cire haƙori.
Za su rufe, Eh.
Yauwa, sai haƙori ya karkace, ya ringa bending yana occupying, sai mutum wurin tauna ma ya ringa samun matsala.
Yana samun matsala.
Kuma daga ƙarshe haƙwaran gefe-gefen su ma su cire saboda ba su da support.
Na'am. A to, ana ɗaukar wani mataki wanda zaka ga kamar ana sa waya na ɗaure haƙoran mutane, musamman ƙila mu ƙila a Afirka ba a wayi gari da wannan ba sosai, waɗanda zaka ga kamar wasu ƙasashe da suka ci gaba irin nan waje da makamantansu, zaka ga haƙoran wasu a ɗaɗɗaure da waya. Wannan wani irin mataki ne ake ɗauka don ganin cewa an ɗaure musu haƙora?
So lokutan da ake ɗaure mutum, ake sa wayoyin na bakin mutum, lokaci ne da haƙwara suke fitowa ba a ƙa'ida ba, daidai inda suke fitowa normally. Abin da ake kira malocclusion kenan. So duk wani wanda ya zo da malocclusion ɗin nan, ana tsaya a duba a ga ya za a yi a dawo da haƙwaran seti yadda suke. So daga nan sai a yi arranging, a sa mai wayoyin da ake kira braces.
Na'am. To idan sun ɗau wani lokaci suna komawa yadda ake buƙata ne?
Sosai da sosai. Suna ɗaukan wata 6, wani yana ɗaukan wata 6, wani shekara 1, wani wata 18.
Sai a
Insha Allah su koma daidai.
Sai a cire.
Sai a cire su, shikenan.
To wasu haƙoran suna fama da goyo, sai kaga kamar haƙoran ƙasa ko na sama ko kuma wani gefe na haƙori yana da goyo. Shi wannan goyon baya haifar da wata matsala ta ɓangaren haƙori?
A yana haifarwa sosai. Shi ma a irin yanayin goyon nan dole ana buƙatar a sa braces ɗin nan, ko kuma haƙorin da ya fi Fitowa sai a cire shi, sai kuma wancan a sa wayan nan ta bashi wuri, ta ɗama sauran haƙorin, ta bashi wuri ya fito shi kuma.
fitowa. A bar wani. Na'am. To mu koma ɓangaren haƙori mai kogo. Akwai wani mataki ne da kuke bi domin ganin cewa idan mutum yana ɗauke da wannan cutar ta haƙori mai kogo, zai kai ga matakin da cewa ya cike gaba ɗaya ya daina ciwo, koko sai dai a cire shi idan ya kamu da kogo?
Oh, akwai stages ai na kogon, deepness na caries ɗin.
Na'am, matakai.
Yawa, matakai na caries ɗin. So in dai kogon bai shiga ba sosai, na farko da akwai abin da ake kira dental x-ray, sai an ɗauki hoton haƙorin an gani ya abin yake.
Ya yake.
Yawa, ya zurfin kogon yake. In ya yi reaching pulp, so sai dai a yi RCT, root canal treatment, a cire ran haƙorin gaba ɗaya, sai a cike haƙorin gaba ɗaya da Filling material.
da wani abu.
Yawa, akwai abin da ake kira composite ko amalgam ko GIC, akwai su dai da yawa filling materials wanda ake toshe haƙori, ramin haƙori.
To wannan an fi yin su ne ga manya waɗanda ƙila idan an cike ana sa ran cewa haƙori ba zai fito musu ba ko wani abu?
Ai har yara ƙanana ma da ana musu, da yara da manya duka ana cike musu haƙori.
To shi yaro idan an cike mai kogon, ba a sa ran cewa gaba wani haƙori zai fito mai?
Eh, zai fito. Ai kogon ne shi tunda na haƙorin nan Misali ta shi wannan deciduous tooth kenan, haƙorin yara da ke fara fitowa, kafin da ƙarshe fita yake ai.
daban.
So in an cike shi, in haƙori ya tashi fitowa, permanent teeth, permanent tooth, so zai shi wannan haƙorin da aka cike zai tafi ne gaba ɗaya da kogon nashi da komai. Lokacin shi ya ƙare, ya wuce.
To a baya kayan magana irin shaye-shayen kayan zaƙi ko kuma wasu abubuwa makamantan haka ko ƙarancin tsaftace baki. Idan muka ɗauki ɓangaren warin baki haka da wasu suke fama da shi, shi ma wannan ɓangaren ko kuma wannan matsalar tana haifar da matsalar ciwon haƙori?
Shi warin baki ba ta haifar da matsalar cin haƙori, sai dai shi oral hygiene ɗin, wato tsaftace haƙori, tsaftace baki, shi rashin tsaftace shi shi yake janyo warin baki. Kuma shi warin baki akwai cututtuka da yawa da suke sa shi. Wani lokacin za a ga ba rashin tsafta bane ke janyowa, akwai some systemic diseases, cututtukan da suke damun mutum a jiki haka. So za a ga suna haifar da warin baki wani lokacin, ko kuma mutum yana shan wasu maganinnika suna sa warin baki su ma irin wannan.
To ɓangaren dai haƙoran har ila yau, tun da dai shi ya zaunar da mu kuma muke magana a kan shi. Akwai wanda zaka ga ƙila haƙorin shi ya daɗe bai fito ba, ko kuma yana mai zafi, yana wahalar da shi wajen fitowa. Wasu har sukan ɗauki matakin cewa su je wajen ku likitoci domin tsaga wurin don wannan haƙorin ya yi gaggawar fitowa, su kauce ma ƙila raɗaɗin da suke ji ko zafin da suke ji.
Ko wani abu makamancin haka. Me yasa ake ɗaukar wannan matakin na ganin cewa an tsaga maimakon a jira cewa har ya bi matakan da yake bi yana fitowa? Me yasa ake ƙoƙarin gaggawa cewa an biye ma wanda yake jin ciwon haƙori an tsaga mai don haƙorin ya ci gaba da fita?
To irin wannan matakan ana tsayawa ne a duba shekarun mutum, saboda shekaran mutum da kuma shekarar fitowar haƙori suna tafiya ne tare haka. Za a duba a ga da shekarunka da shekarar da ya kamata haƙorin ya fito sun zo daidai. In sun zo daidai, so in haƙorin ya ƙi fitowa, to irin wannan sai a tsaga a cire. Kuma na farko sai an yi hoto, inda na gaya ma dental x-ray, an yi hoto an gani ya haƙorin root ɗinsa ya gama forming ko bai gama ba.
Na'am. To kinan idan na fahimce ka dakta, idan ƙila shekaru suka wuce ko kuma suka yi ƙaranci, haƙori ya buƙaci fitowa, a nan ne ake samun matsala ta ƙila wahalar da ake sha da makamantansu, har takan ja a tsagawa mutum don ya samu sauƙi ko kuma a rage mai wahalar da yake sha. To ta ɓangaren ƙananan yara, za ka ga idan haƙori zai fito musu, har ila yau maganar dai fitowar haƙorin ce, sukan sha wahala su ma sosai, sukan ta fama da gudawa da makamanciyar wani abu makamancin haka. Wani irin taimako ne ya kamata a ce iyaye sun yi musu, ko kuma matakin da ya kamata a ce sun ɗauka na gaggawa domin ba ma yaro kulawa ta musamman, ganin cewa bai galabaita ba, bai kuma wahala sosai ba ta ɓangaren haƙori?
To ta ɓangaren nan dai yaro yana fara irin rashin jin daɗi ko rashin lafiya haka ta lokacin fitowar haƙori, ya zo ya samu likitan haƙori. So shi zai san yadda zai wa yaron.
Wato su iyayen yara kenan.
Eh.
Idan suka ga kenan yaransu suna fama da irin gudawa haka, kamar yara ƙanana sosai haka suna gudawa, za ka ji ana danganta ta da cewa ta haƙori ce ko kuma wani abu makamancin haka. Kenan su ake buƙata su zo wajen likitoci domin karɓar shawarwari da makamantansu.
Yawwa, Kar su yanke hukunci a gida ba. Su zo, saboda in suka zo nan za a duba a gani in magani ne ma ya kamata a bayar, za a ba da magani da zai rage wa yaron zafin fitowar haƙorin da kuma zai kare shi daga gudawar, zai tsaida gudawar tashi.
To daga ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin, wace irin shawarwari ne ya kamata ka ba sauran al'umma domin ba da kariya ta musamman ga haƙoransu da kuma lafiyar jikinsu?
So shawarar zan bayar ga al'umma ita ce a yawaita tsaftace baki. Saboda in dai aka riƙe tsaftar baki sosai, zai rage, in bai rage 100% ba da kamuwar cutar haƙori, zai rage 95% haka. Insha Allah.
Na'am. To ta ɓangaren ƙila 'yan abubuwan ci ko kuma sha haka, wane irin lokuta ne ya kamata a ce mutum ya yi amfani da shi, ya ci wannan abun ko kuma bai ci shi ba, don gudun kada ya kamu da ita cutar ciwon haƙori ko zaizayewar haƙori ko wani abu makamancin haka, ko rami ko kogo haka?
Kamar yadda na gaya ma, shan zaƙi ko kuma irin acidic drinks haka, lemo mai gas ɗin nan, su ma duk suna janyo zaizayewar haƙori.
Na'am. To wato kenan ya kamata a ce mai shan waɗannan abubuwan ya kiyaye. To babu wani lokaci takamaimai wanda a ce ƙila idan dare ya yi zai kwanta, bai kamata a ce ya ci abu kaza ba ko ya sha abu kaza ba, don gudun sadda zai kwanta kuma abun zai yi saura a bakin shi da makamancin haka?
Shi sa ai na ambata ma tsaftar baki. Ita tsaftar nan ta baki, wato brush, ana so mutum ya ringa yi sau biyu a rana. Da safe in ka tashi daga bacci ka yi, sai kuma da daddare in ka gama cin komai za ka kwanta sai ka yi shi. Saboda ko an fi son da daddare in kai brush ɗin ma kar ka ci komai, sai in ba ruwa ka sha ba shikenan. Ko misali ka ci abu, ka yi brush ɗin za ka kwanta, ka ƙara cin wani abu, to ya kamata ka ƙara wanke bakinka. Saboda gudun kar ka kwanta da wani abu a bakinka ya zo ya janyo ma matsala.
To a nan akwai wasu matakai ko kuma wasu nau'ukan brush da kukan ba da umarni a riƙa aiki da su ko kuma wasu a bar amfani da su, kamar masu tauri haka da masu laushi da makamantansu. Wasu suna amfani da su, wani yana ganin cewa bari ya yi amfani da mai ƙarfi Don biyan buƙatar kan shi, ko kuma kila in ba mai taurin ne ya amfani da shi ba, haƙoran shi ba za su fita ba. Yaya abun yake ta ɓangaren kiwon lafiya?
Shi brush selection gaskiya ana so mutum ya samu medium ko kuma soft, wato mai laushi. Saboda shi ba taurin brush ba ne yake sa fitar haƙori, kuma ba dirza da ƙarfi ba ne yake janyo fitar datti daga haƙori. Mutum ya amfani da mai laushi kuma ya bi lungu da saƙo ya wanke bakinsa da brush.
To dakta, muna godiya sosai da wannan bakuntar mu da aka yi da kuma gudunmawar da aka ba mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Insha Allah muna fatar nan gaba idan muka sake tuntuɓa za a sake dawowa a ƙara ba mu wata gudunmawa akan abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma haƙori da wasu abubuwa makamantan haka. Muna godiya sosai.
To shi kenan, masha Allah.
Masu kallon mu, za mu dakata da ku a cikin wannan zango na kiwon lafiya, sai kuma ku biyo mu a zangonmu na gaba. Kada ku manta za ku iya samun mu har ila yau a cikin shafukanmu na YouTube da kuma Facebook, wanda za ku kalle mu yanzu haka kai tsaye, kuma za ku aiko muna saƙonninku da ra'ayoyinku a kan wannan shiri da muke gabatarwa. Ku kasance tare da mu a zango na gaba, sai an jima.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
ونور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Nurul Haq Quranic and Arabic School, katafariyar makaranta da aka gina don samun ilimin Alƙur'ani, Arabiya da boko da more sahihiyar aƙidar musulunci, ƙwarewa a harshen Larabci, Turanci da makamantansu.
Ga sashen zama gwanin hadar Alƙur'ani mai girma daga shekara 3 zuwa 9, ƙwararrun malamai ta kowane fanni. Muna da kyakkyawan matsugunin ɗalibai da makwancinsu, kyawawan ajujuwa da abin zama mai tsafta. Sashen kula da tarbiyya da tsawatarwa yara wato guidance and counseling. Muna da sashen lura kulawa da tsaron lafiya. Ɗakunan kwanan ɗalibai na maza daban na mata daban. Ɗakin girki mai tsafta, abinci mai gina jiki, ƙayatattun guraren nishaɗin yara. Akwai Nurul Quranic and Arabic Offer, akwai Nurul Quranic and Arabic Birnin Kebbi. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu a kan lambobin mu na tarho 08038882725 ko 08064207767 ko a shafin mu na yanar gizo www.nurulhaqquranicandarabicschool.com ko info@nurulhaqquranicandarabicschool.com. Nurul Haq Quranic and Arabic School, ilimi shine ƙarfi.
فنور الحق مدرستي سأهديها تحياتي.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallo, barka da zuwa zangon mu na Bakin Zare, wanda yake warwara akan matsaloli da mutane suke rayuwa da su a cikin waɗannan kwanakai, ko da Larabci a cikin musu nawazil ko qadaya mu'asira, wanda mukan gayyato manya masana malamai da suka tumbatsa ilimin fiqh domin duba mana waɗannan matsaloli ta fuskar shari'a da kuma babu shawarwari yadda za mu rayu da waɗannan abubuwa na zamani. Shirin Bakin Zare, ko in ce zangon Bakin Zare na yau ma dai ya saka gayyato shehin malamin nan Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yahuri domin ƙarin haske akan wani maudu'i mai muhimmanci. Kafin in faɗi maudu'in sai na yi maraba da malam. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To abin da muke son mu tattauna da shi yan uwa masu kallo yau shine abin da ya shafi shafin sada zumunta na Facebook. Ta yi mai kallo ya ce shafukan sada zumunta suna da yawa, ana da WeChat, ana da WhatsApp, ana da Tugo tsofan da dai sauransu. To amma me yasa aka zaɓi Facebook shi kaɗai? Ba zai zama illa ba insha Allah, daidai da yanayin lokaci za mu ɗauki Facebook mu tattauna akan shi, amma za mu fi mai da hankali ne akan shin ya halatta ya mace ta yi amfani da shafin sada zumunta na Facebook, kasantuwar shi wani waje ne da ake mu'amala da wasu mazaje da ba muharramai ba, ba 'yan uwa ba, ba dangi ba, ta yi ma ba a ma taɓa ganin su ba. A shin ƙarya da ake a wannan kafafen sada zumunta na zamani, musamman kafafen Facebook, shin ana ɗaukan ta ƙarya ce irin wadda musulunci ya hana, ko dai ba ƙarya ba ce? Yaudara da ake yi da kuma cin duduniyar juna a irin waɗannan fage, ka samu mutum ya bushe ido kawai ya ci mutuncin wani malami ko wani mutum mai daraja da dai sauransu. Wa'annan abubuwa duka za mu ji su ta magan shari'a da kuma fuska watan zamantakewar mu ta rayuwa da shi malam. Akar makalla, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum, masha Allah, barka da.
To malam, abinda muke son dai mu tattauna gashi na faɗa, amma za mu mai da hankali akan abin da ya shafi amfaninsa ga ya mace da rashin amfaninsa da illolinsa insha Allah.
Gaskiya ne.
Na'am malam, faddal.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, iyayena da kannaina, ina fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban gida mai albarka, gidan Africa TV 3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Bukatar mu Ubangiji ta Allah ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Alhamdulillah, akwai al'amuran da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ma ɗan adam na ci gaba. Daga ciki akwai rediyo, akwai TV, akwai talabijin kenan, akwai su bidiyo, sauraron wurare na abubuwa, jirgin sama, mota, har Allah subhanahu wata'ala ya kaddar cewa an kai ga waya, daga wayan ma zuwa Facebook, zuwa WhatsApp, zuwa ga sunan dai nau'o'i daban-daban, Instagram da duk abubuwa ga sunan suna shigowa.
Waya hannu da amfani, kwamfuta,
To wayannan abubuwa, shin akwai ɓanna ciki ko babu? Akwai ɓanna a ciki. Akwai alkhairi ciki ko babu? Akwai alkhairi. Alkhairin na musulunci ko na ba akwai na musulunci, akwai na ba na musuluncin ba. To wanda ba na musuluncin ba, shi taƙaice ba mu ce mai alkhairi. Duk abin da zai zan bai da wata ci gaba ga musulunci, ai shi ba alkhairi ba ne. Dan kullum abu in zai zan alkhairi, to dole sai ya zan yana ƙara ma musulmi ƙarfi ga wani abu na addinin shi na musulunci. Amma ko da alkhairi ne ga wata al'umma, inda ya musulmi ya amfane shi, zai kawo mai cikas game da abin da ya shahi shi wannan kokon sinadarin addinin, kaga ba a ce mishi alkhairi. To akan wannan nake son insha Allah bayanin mu ya kasance, da fatan masu saurare za su fahimci wato Farkon tashin magana insha Allah.
Na'am. To malam, kamar yadda kuka mana bayani cewa a irin wayannan kafafen sada zumunta akan samu alheri, akan samu sharri. To malam, shari'ar musulunci a cikin manufofinta shine akwai karewa mutum addinin shi, hankalin shi, akwai mutunci. A wasu na ɗaukan wayannan kafafe kafafe ne da za su iya cin mutuncin wani. Kenan hakan kai tsaye kusan yana faɗa da makasudi cikin makasid ɗin shari'a. Cikin kuma wadda shari'a ta sake siyanin mutuncinsa akwai yan uwa mata. Ta yi ta kare mutuncin kowa, amma mata an ba su kare mutunci na musamman. Shin malam, yaya amfani da waɗannan kafafe na sada zumunta musamman Facebook ga yan uwa mata?
Ta alhamdulillah. In dai ban manta ba, duk musulmi ya sani yana ɗaya daga cikin haƙoƙi na musulmi akan musulmi ya zan akwai alaƙoƙi kusan guda biyar tare da shi. Idan ba ya da lafiya, zaka gaida shi. Idan ya mutu, zaka je ka yi mishi ta'aziyya, a yi sallah da kai in ka samu sarari, in ma an samu sarari a wuce da kai har wajen sallah, har wajen rufe shi.
Jana'iza. Ta'aziyya, na'am. Makabarta. Na'am.
Ina fatan muna tare sosai.
Na'am malam.
Idan ya atishawa, zaka ce mai da sauran abubuwa.
Yarhamakallah.
Na ina faɗi ne a gurguje tun da lokacin mu ba ya isa.
Na'am, na'am.
Babban sanadari kuma na gaba akwai sadar da zumunci. Ko babu wannan? Sadar da zumunci yana da ƙarfi.
Akwai shi malam.
Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labarin irin maganganu da Allah subhanahu wata'ala ya game da ita zumunta, cewa wanda ya sadar da ita zai sadar da shi, wanda kuma ya yanke ta zai yanke shi. To wajen sadar da zumunta, kowa ya sani akwai wanda sadar da zumunta wanda a wajibi, akwai wanda yake mustahabbi, akwai wanda yake ma ayi makaruhi, akwai wanda zai zama haramun.
Na'am.
Don menene alakan musulmi da kafiri in dai har kafirin yana cikin wanda Allah ya hana wato alaka da su, ko ba haka ba?
Na'am. Eh, ƙwarai, ai alaƙa gaskiya ne.
Tunda kafiran ma Allah ya ce la yanhaakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini, kuma ya ce kuma inna ma yanhaakum anil ladzina qataluukum fid dini ila akhiri ayatayn insha Allah.
Kashi biyu ne. Walam yukhrijukum min diyarikum wa akhrajakum min ƙwarai. Na'am. Na'am.
To ala kulli halin, abin da nake cewa cikin gwargwadon abin da na fahimta na maganganun malamai, yadda muke muna da karatu na addini.
Na'am malam.
Karatun na addini in kai amfani da shi ta gefen gyaran addini, ai alkhairi za ka sama.
Ƙwarai.
Idan ka yi amfani da shi ta gefen mi ɓanna, shi kuma ai bala'i ne za ka sama.
Ɓanna ko Tabbas.
To ta wannan doron sai mu kiyasto komai da komai, mu ɗora wa'annan kayayyakin watsa labarai, wato musamman Facebook. Duk mutumin da ya amfani da Facebook don yawa wanda ya kulla abota da shi, don ai alaƙar Facebook ai ta abota ce.
Eh, ƙwarai.
Shi kuma aboki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana wanda yake ce yadda aboki yake, ko ba haka ba?
Haka ne malam.
Yace almar'u ala dini khalilihi, mutum fa za ya tashi ne akan addini da ɗabi'a ta mai abokinsa.
Ƙwarai da gaske.
Falyanzur ahadukum man yukhalilu, lalle ne ɗayan ku ya dubi wanda zai badaɗanta da shi ya mai shi aboki. Amma wani mai littafi yana cewa wa in safaita aw khalalta khillan khillan fata'ti man yamilu an shurahi, wa in tara fihi athar ar-rashadi fa fi ar-rahman faj'al man tu'akhi, wa la ta'dil bi taqwa Allah shay'an wa dhar ittiba'a ashabi siyakhi, alayka bi sunnatin fi kulli halin ودع عنك الملالة والتراخي، فكيف تغرك الدنيا بعز وأيام الحياة إلى انسلاخ، وذل سرورها فيما أهدنا مشوب بالبكاء وبالصراخ. Gashi nan dai zuwa ƙarshe.
Na'am.
To mutumin da duk yayi amfani, Malam Umar, ta hanyar Facebook, ya ce ya samu aboki wanda in dai shi musulmi ne ya san ƙa'ida aboki, ya zaɓi mugun aboki, tunda ai sai kaga
Na'am malam. Na'am. Profile kusan bayanan shi na da eh kaza.
na mutum, ko ba haka ba? In ma har ya sa hoton wani, ai za ka ɗan sauko ka ga me ya ƙunsa rayuwar shi da menene ganin su.
Ina aka haife shi, garin su, ɗabi'u haka dai.
In ma baka gane wannan ba, za ka ga su wane ne ke ta mu'amala da shi, yan iska ko mutanen ƙwarai.
Abu ƙwarai tabbas. Sai ai anil mar'i la tasal fasal Na'am, na'am.
Su ɓangare ne, ko ba haka ba?
Kullu qarin, na'am, haka ne.
To wannan duk ina magana fa akan namiji tukuna, ina magana akan namiji.
Na'am malam.
To ala kulli halin, mutumin da ya nemi aboki ya samu mutumin kirki, ya ce abokin shi na Facebook, ya koma yana yaudara shi ne mai abubuwa, ko mutum ya samu hoton mace ya saka ya nuna kaza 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 don mi, ko ya ɗauki kamar yanzu misali, tunda ba wannan shi ba ne, ni dan izala ne kowa sani a Najeriya, sai in ɗauki hoton wani malami daga cikin malaman ɗariƙa, ko abin nan in cire mai kai in sa mai wani abu, ko in hitar da al'aurar shi in haɗa shi da wata mace, ko in yi menene.
Shi mace ne yana ma maza magana. Na'am malam, haka ne, haka ne.
To wannan ina yi, kaga na cutar da addini, bi ma'ana na cutar da jama'a da nake tare da su kenan, don tunda musulunci bai yarda da in yi haka ba.
Ƙwarai tabbas.
Kenan ya wani zai ɗauka sai ya ce ai dama ɗabi'a su wane kenan. Kaga akwai aibi sosai da sosai.
Ƙwarai.
To wannan yana ɗaya daga cikin manyan-manyan haɗarori mutane ba su gane ba, musamman 'yan mata.
Gaskiya.
Sai ma ga suna talla su Wane ne zai ɓaci uwar shi saboda ni shi aure ni? Wane ne zai yi kaza? Wata ma za ka ga in ka ganta, in ba dan ka riga ka yi imani Allah shi ke halitta komi ba, sai ka yi tsammanin ma wani sabon kafinta ne ya kera ta, amma har tana ganin ta kai kima inda za a samu wasu wawaye da za su ɗauka ta fi uwarsu, suna iya faɗa da uwarsu saboda ita, wa zai iya biya kaza, ga su nan dai kala kala.
Wai ta kai. Sosai. In an ajiye maka kuɗi dala miliyan kaza da ni, wanda za ka ɗauka?
Wata ka ganta ƙashin wuyan ga su nan kala kala. Wata ta sa kayan ado ta ma ƙara muni.
Kai co.
Amma sai kai ta mamaki, eh, wa zai yi kaza da ni, zan yaudare kaza, zan yaudare kaza. Wannan kaga abin ya zama lalace. Mun koma, ya kamata in ma muna hidima ta Facebook, ya kamata a samu bambanci tsakanin hidima ta musulmi, Malam Umar, da hidima ta mi Allah ya saka da alkhairi, malam.
Wanda ba musulmi ba. To a nan malam, in zo wata nukuda mai muhimmanci da kai magana akan aboki. Na san malam da a ce lokacin mu za ku karanto mana cewa akwai ya waila talatin lam fulanan khalila. To malam, in aka zo ga mace, akwai dawabit ko dokoki da shari'a ta sa mata wajen yin kawa ta mace ko yin aboki namiji, ko kuma a shari'ance in ba da larura ba a yin ma wani mai suna aboki namiji?
Wallahi ita mace lokacin da Allah subhanahu wata'ala kawo ta gidan mijinta, Allah ya ɗauko amana ta ya ba miji.
Na'am.
Kuma ƙa'ida ne ga mijin nan ya kare ta ga duk abin da ke da alaƙa da wuta ta jahannama ko zuban mutunci. Ubangiji ta Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kare kawunanku ga naron wuta, ku kare ahalinku, iyalanku da naron wuta. Wata irin wuta ce wadda waquduha an-nas wal hijara, al-jumalu ba'da an-nakirati sifatun wa ba'da al-ma'arifi ahwalun. Qu anfusakum wa ahlikum naran muwaqqadatan aw maqudatan, wadda an kunna ta, abin kunnawa ce dami da annasu wal hijara da duwatsu.
Annasu.
Uiddat alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun. To ka'ida ne duk mutumin da bai kare iyalin shi ga wannan bala'in ba, to akwai matsala.
Na'am.
To amma mace ce tana da hankali, ta yi karatu, ta san addini, komai na addini ba ta son ta bata. Tana son ta gaida babanta ta hanyar waya. Malam ko Alhaji ko mai gida, ina ko son in gaida wane, kaji kaji da nake da shi kuma ka san shi. Da sharaɗi ya zan mijin ya yarda kuma ta zan lallai abin ya yi daidai. In har mace za ta kiyaye da yan haka, to ba a ce mata haramun ne.
Allahu akbar.
Ina fata muna tare. Kamar sauraron rediyo, don ko ka hana mace kuma ka bar mata rediyo, tana iya ta saurari kuma mugun abu kuma shi shi magani Ko ba haka ba?
Na'am, muna tare. Ƙwarai, kiɗe-kiɗe da sauransu. Na malam, bari in sanar da masu kallo cewa yanzu za mu iya buɗe musu layi.
Gaskiya ne.
Muhimmancin wannan maudu'i da kuma yadda malam ya ɗauko bayani mai gamsarwa. Insha Allah za mu buɗe muku layin waya anan domin kuma ku shigo ku ba da gudunmawa cikin shirin, ko kuma tambaya da bata saba wa maudu'in ba, domin samun fatawa ko amsa ta daga malam insha Allah. Akramakallah, to idan muka dawo cewa akwai dawabin da ake son a kare, akwai wasu waƙa'i da suke faruwa a ƙasashen mu na Hausa wa in kana ba yawa. Malam, zaka samu mata aure tana da aboki, abokin nan ta Facebook aka haɗu. Ni dai ga waɗanda kusan na yadda da su sika a wajena a labari, akwai wanda suke faɗa min har abin ya kai ga an fara yin lalata wa iyazu billah da aure, har akwai wanda take cewa a 'ya'yanta akwai wanda take ganin ba ɗan mijinta bane saboda kawai abokin Facebook ne ya ruɗe ta da sauransu. Shin malam, akwai wani hannunka mai sanda kenan da ya kamata a yi wa mata wajen cewa in zai yi ƙaurace ma abun ma ba illa bane?
Allah ya saka da alkhairi. Kullum abinda muka aza farkon harsashen magana mu akai, in baka manta ba, haka abin yake.
Haka abin yake ƙwarai da gaske.
Duk abin da zai kasance shi addini kullum an gina shi ne, addini mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa daf'i lil mafasidi ko lil qaba'i.
Za ka yi akan alheri, na'am.
Duk in ba dan mai baiti ya tsara abin nashi ba, kaga shikenan ba laifi. To abin da ake nufi ba wai jawo amfani kurun ba, matsowa ma da amfani.
Kuma katangance cuta da mafsada.
Sannan tun kuɗe cutar in ma ba ta iya yiwuwa, in ba ta yiwuwa, to a hana ta ƙarawa gaba.
To na'am.
Ai abubuwan guda huɗu ne ƙarƙashin jawo amfani: ka kawo, ko kuma baka iya jawo shi amma kana haɗa matsowa da shi kusa kusa can da ba a ganin shi, sai ka matso da shi. Ya halatta wayannan guda biyu. Sai dai wancan ya fi ƙarfi na ka kawo. Wannan kuma wajen turewa, turewa ake so, amma baka iya turewa, sai dai kana dan tura shi gefe, ko kuma ka dakata shi kada ya ƙara gaba ma, ya tsaya nan kafin a samu wani, kafin ya zo shi yana da ƙarfi sosai sai ya tura. To wannan shi ake buƙata. Duk alaƙar da mace za ta kulla, ta sani cewa akwai haɗarori guda, to bai ma kamata in ƙididdige su ba.
Da yawa.
Na farko dai, mace mai Facebook ba amintatta ba ce wajen mai gidanta, in ba addinin ta yi yawa ba. Sai ko in mai gidan shi ma kila ko da ya zan irin ta ko ya zan ya hita lalacewa.
Lalacewa kai.
Ina fata muna tare sosai. To ina amfanin mace wadda ya kamata yana daga cikin jin daɗinta ta samu zama 100% cikin zuciyar mai gidanta, Bata samu wannan ba, yana shakkunta.
An samu matsala.
Da yawa za ka samu mata ana canza musu layi, a canja layi, a canja layi, a canja layi. Ai da ke ga an canja miki layi, ai mijinki ya ɗauke ki kamar mata wani haka, ya kamata ki lura.
Babban hannunka mai sanda ne.
Babban hannunka mai sanda kenan.
Na'am.
Za ka ga mace kai tsaye mutum ya shigo gida kurin ya ce shi fa ta ishe shi, saboda ya hangi akwai wasu abubuwa da suka faru, menene, ya ce shi dai kawai ta ishe shi. To duk irin wannan yana kawo mai gudun kada ma ta kawo mai ɗan da ba nashi ba cikin gida, yana ji yana gani. Ga suna in kana kallo za ga ai wani ya auri mace, in ka duba tana da kyawu na fuska, amma mummuna ce wajen ɗabi'o'inta, saboda mai tana da abokan asiri na maganganu da sauransu.
Ɗabi'u da halaye.
Babban hannunka mai sanda da za a yi, Malam Umar, mata su sani.
Na'am malam.
Babban haɗari shine Allah subhanahu wata'ala baya da buƙata ga irin ɗabi'o'in da suke yi. Bi ma'ana macen da ta fita cikin tsari wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ta, to tana cikin matsala. Da yana yiwuwa mace ta nisanci Facebook, in yana yiwuwa.
Yana yiwuwa.
Ba na ce haramun ba.
Na fahimta malam.
Ina fata an fahimce ni sosai.
Amma dai kare mutunci da kare kima addini.
Amma saboda kare mutunci da kare kima addini, da yana yiwa da sai ta nisanta. Mace na iya tambaya ga addini, eh, tana iya tambaya ga addini, ga malamai suna yi. Idan sun yi da izinin wa suka yi, ba da izinin mijinsu ba, haramun ne. To dan me halan mijinki ya kasa ne? Idan ya kasa kawai shikenan, sai ki mai da kiran sauran malamai hanyar bincike. Dole za ki yi bincike amma da izinin mijinki. Malam wane ne zan bincika? Mijin yana iya kiran shi, malam wance iyali na ce kaza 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 kaza, ga ta tana son ta yi ma tambaya akan kaza, don ni ban sani ba. Ko kuma ma in yana yiwuwa ni da mijin sai in tambayi wa malamin, sai in yi mata bayani.
Malami na ƙwarai ko malamin kashi, na'am.
Ko ba haka ba? Idan tana son ta gaida wani kanan babanta, ai akwai daɗi ga ni ga ta mu gaida kanan baban, sai ya ji daɗi alaƙa sai in ƙara kima.
Haka ne malam. Ƙwarai. Ni ma sai in ƙara kima wajen cewa mijin wance ai yana girmama ni.
Haka ake yi. Amma haka kawai da wa kike magana, eh ai wani kanan babana ne wanda lokacin da za a yi ma auren nan ma shi ya sai gado ga aure na kaza kaza kaza.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ta mai da mijin wani iri, wato tun da gadon da yake kwanci yana jin daɗi ga gadon, bare ta yaudare shi nan, ai ma lokacin za a yi mata aure shi ma mata gado.
Da shi.
Kaga wannan, Malam Umar, akwai rashin fiqihu ga mutane.
Gaskiya malam. Gaskiya akwai shi.
Don haka ne shawara ta hannunka mai sanda, to mace ta sani tana zama cikin hushin Allah subhanahu wata'ala game da wannan.
Na'am. Kai wannan yafi komai muni.
Tana zama wato bata zama 100% wajen mijinta ba.
Wajen mijinta. Na'am.
Za a san da cewa fasika ce, za a kuma tuhumci ɗiyanta.
Kai co.
Sannan lokacin da ɗanta ya wani abu za a jingina shi ga cewa to ai abin Allah dai ka gani ko?
Dama arina arina ko zan ce haka dai da sauransu dai.
Sannan Facebook ɗin gaba ba wasu kuɗi ake samu ba sai in za a yi ƙarya.
Albasa ta yi halin.
Don akwai masu wa mazaje ƙarya, ina son ka kaza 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 kaza, menene menene, sai an shigo ana ta yi, sai ka ta ce ai tana buƙatar kaza, ko wallahi yanzu haka eh ka yi magana da ni ɗazu ban ɗauka ba, ka sani ba wallahi, don Allah ka yi haƙuri.
Ina cikin
Baba ce wallahi muka kai asibiti an rubuta mana magani kusan 250,000 ko 50,000 ko kaza kaza kaza, babu wanda za mu yi. To wallahi shine dai muna can wajen biɗa har yanzu, ka san rayuwa, kai Allah da ya sauƙaƙe nawa. Shikenan shi gama sai ya rudu. To ai wannan sai ki gaya mini, ai da ma ki rubuto wa ki kaza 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 kaza, kuma ƙarya ne.
turo account.
Wani ma namiji ne zai yi haka, ya haɗa da mace.
Kai co.
Idan ka ce kana son in gane shin ke mace ce ko ba mace ba, sai ka ta ce ai ni mace ce, kuma namiji ne. Idan ka ce to kawo min namba mu yi waya, sai kuma ya samo wata yarinya kuma sai ki riƙe waya.
Ce riƙe waya kai.
Sai don haka alaka ta Facebook dai akwai mugu-mugun haɗari cikinta.
Wato dai malam in na fahimta kamar malam bayan mutane ana da gurɓata, shi wannan abun akwai wanda ya ƙara musu dilmiya cikin dilmiyarsu.
Allah ya ƙara marufin asiri. Wannan shine yau ina ganin Facebook kusan in ce ba don akwai 'yan daban ba wanda sharrin su shi ga bayyane yake, amma ma'anawi kafin a samu masu shuka ɓanna yanzu irin 'yan Facebook abin na da yawa.
Eh, na'am. Na'am.
Saboda duk wani mutum da ka sani yana da girma shekara 100 da suka wuce zuwa yanzu, to an samu wasu sun cire kai ne sun sa kan wani mugu tare da shi, ko kan mace, ko a sa mai nono, ko a ciro al'aurar shi a tuɓe shi a haɗa shi da wata mata.
Kai co. Kai co.
Kuma masu yin wannan ba 'yan Isra'ila ne ke shigowa nan su ne mana wannan aikin ba, a Isra'ilawan mu ne, namu na kanmu, namu Isra'ilawa ne malam.
Min bani jildati ne ƙwarai da gaske. To yanzu mana a wannan zai kai mu bayani kafin lokaci ya mana kut, shari'an nan ta mata da maza ce, ana nuna mun kuma saura minti 1. Yanzu kusan sai mu yi kira na ƙarshe umumi, kada wasu ce malam nasihar da ya shine mata su kiyaye, mata su yi wara'u su yi tsantsani, bai sa maza ciki ba, amma a jawabinmu na farko in mutum ya saurara an sa duk musulmi. To wani kira za a yi na gama gari wanda da shi za mu wuri?
To gaskiya ne. To yan uwa maza a yi haƙuri, saboda in ba ku manta ba da ku na fara ai, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske, tabbas haka ne malam.
Amma da yake na san inda ɓanna tafi yawa ne ma sai na bi nasi, saboda Allah cewa wazani yatu wazani, ko ba haka ba?
Eh, sai aka karkata nan ƙwarai. Ƙwarai da gaske, tabbas haka ne malam.
To sai na rinjayar da gefen mata ɗin, amma namiji shine rimuta na abubuwa, shine wato shine mabudi wanda ke duk Engaging ɗin abubuwa yana ɓanna, yana shuka wasu abubuwa.
Mafita mabuɗi da zai
Don haka maza in kun gyaru, nasihar da zan yi, mata za su gyaru insha Allah. Don haka idan mace ta kira ka, yi ƙoƙari ka gano manufarta, ka binciko tana da aure, ba ta da menene menene, ka yi ƙoƙarin samun mata nasiha. Tunda ko baka so ba ana iya shigowa.
Sosai haka.
Ko baka so ba ana iya shigowa, amma tsoma ma ɓanna cikin layi, sai wasu sun ce malam ya kaza kaza, ai an ji wasu sun yi hakin Ba ni ba ne, kaza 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 da sauransu.
ɗin ba ni ba ne.
To abin da zan cewa kenan, sai dai nasiha ta ta gaba hawa yau ba zan bari ba. Kira na ga waɗanda Allah ya ba hannu da shuni, dan Allah su yi ƙoƙarin karfafar da irin waɗannan wurare na sadar da labarai. Ba na Facebook nake nahi ba, a'a, waɗannan waɗanda ake watsa yawa tashoshi na watsa abin nan nasihohi da sauransu. Kuma in suna iya ma su yi creating wasu wurare. Yanzu kamar irin wannan gidan ya kamata a ce yana da reshe Najeriya, yana da reshe Kano, yana da shi Kaduna, yana da shi Lagos, yana da shi Sokoto, Adamawa, Borno. Waɗannan wuraren ya kamata a ce akwai su. In ma an ƙara sarari sai a maishe shi har cikin kudu ya zan akwai wasu. Saboda mai gyara masu wa'azi na yi, masu karantawa na yi, su kuma tunda mutane sun mai da duniya su ta kallo, to shikenan sai a biyo su ta gehen kallon.
Kallon shi ma
a cika musu lokutan su, yan dan abin na sa musu dan tirena haka da yan
a dan riƙa dai numfasa sa a
tanfasa jawo su da gwargwado insha Allah ta hanya buƙatar mu dai Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga abin da magabata suke akai, kuma ya sa mu domin shi, kuma ya ƙara mana ikhlasi, ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya, ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Sunana dai Saidu Mama. Na ayyukan da muke yi, aikin hannu ne muke yi. Muna yin duk abun da ya ƙunshi harkan guje-guje, kamar balo na ƙafa, akwai balo na hannu, duk muna yin su. Muna yin raga da ake bugawa ana sa balo ciki, muna yin su. Abun da ya ɗauki harkan aikin wata, saka wanda ake yi kartabu na maza da na mata, duka muna yi. Ina yin takalma, su suliye da su takalmin wata ina yin su. Muna yin kujeru wanda ake sakawa. Wallahi nan ɗakin ga da kun ka iske nan ne na koye shi, Caritas. Lokacin nan Caritas Niger shine ke koya ma duka gajiyayyu aikin hannu nan cikin Yamai dai har cikin jihohi. Dan duka ayyukan ga da na zana muku ayyuka ne da aiki ne na gajiyayyu. Don da ka san gajiyayye bai iya aikin wani ƙarfi in ba aiki na zamana ba, kuma duka aikin duka na zamana ne. Da Allah ya ba mutane muna akwai idanu, akwai hannuwa kenan, duka muna iya yin su. No. Caritas ne ta ɗauke mutum shekara 93.
1993 kenan.
1993 ne na shiga nan Caritas, na yi formation na shekara 3.
Kana koyo matsayin shekara 3?
Shekara 3 ne na yi ina koyon aikin hannun ga ba mai, amma aiki kayan aikin da nake koyo da shi komi ban saye ba, tun da lokacin nan duka Caritas ne ke sayan su.
Ke kula da
Da kulan Caritas ke sai kayan aikin da ake koyo, wanda ke koya mun Caritas ke biyan shi. Shekara 3 nan na yi shi, na koyi aikin hannu gwargwado yadda ya kamata dai, duk abin da mai gidana na gwada min na iya su. Bayan shekara 3 nan ina nan na samu diplom cina, kuma mai gidan da ya ɗauke ni matsayin
yaran shi.
Bala, amma in babu shi nan ni ne annan, ko shi na nan ma mataimakin shi, ko yana nan ma komi ni ga yin shi. A gani muna nan muna nan muna ta aiki haka, muna aiki haka, muna koya mutane. Sai to ka san game da rayuwar duniya, an yi mutane wanda mutane ke so duk Allah na son shi. Yani sai rai yayi halin shi. Shekara alif ɗari na 2005.
Ta 2005.
2005 Allah ya mishi kikawa. Lokacin nan sa'an nan an ka diba dan yaran da an ka ɗauka matsayin shekara 3, horon da ake ba su bai ƙare ba. Don mutanen magabata na Caritas sun ka ɗauke ni matsayin wurin shi in ci gaba da koya ma waɗannan har shekarun su na kai. Wajen mu 30 Da biyar an ka ɗauka. Kuma mu 35 cin nan, ni kaɗai ne na yi saura kan mu kare shekara 3. In baka misali guda, duk wanda ya saba da bara, don kana iya zuwa kai bara nan da nan cikin mintuttuka ka samu 50, ka samu 100, ka gani, da wanda an ce ka zo ka zamna kana aiki ga ini, kana aiki, kana ga ana aiki, ana ba da kuɗi, ba ka samun shi.
Tunda kai koyo kake.
Madalla, tunda koyo kace kenan, in baka danne zuciyanka ba ka saya, tunda koyo ka zo ka saya, wanda ke dan koya ma matsayin nan da kace ya yi shi ne har ya wuce shi ya zo gaba. Kenan in baka tsaya ba kai ma ka koya ka iya, bai yiwuwa ka kai da gurin da kace so. Kamar dai waɗannan mu 35 cin nan, ni kaɗai na sara har takarda na diplom na an ka bani shi ga hannuna. Alhamdulillah, lokacin da ya rasu ya iske projet kin da a cikin Caritas da ke kula da gajiyayyu, tunda musamman projet ne akwai wanda shi kawai aikin hannu na gajiyayyu ne yake kula da shi da rayuwarsu. Projet nan kuma Allah ya yi, kasan Turawa ana zuba shekara 2, shekara 3 dai sun yi ƙoƙarin su dai, tunda koya aikin dai da Caritas ya yi, an yi shekara 30 ana koya mutane aiki. Sai 2005 cin nan, 2005 cin nan da Allah ya yi mishi kika wannan kuma ya taho da ƙarshen program cin projet cin. Da program cin nan ya ƙare, na yi lissahi na ce to wurin ga wuri ne da gajiyayyu suna zakkuwa suna so a koya musu hannu. Sai na yi tambaya ga magabata, na ce to sai in zamna ɗaki in yi aiki. Ba su kiya min ba, an ka yarda an ka bar ni.
Shi wannan Wuri da muke ciki.
Wannan ɗakin. Eh, na Caritas. Ni kuma sai na ɗauki alkawali da kaina, tunda na diba ni gajiyayye ne. Na san ciwon gajiyayye, tunda gajiyayye in ba wanda a gajiyayye na bai iya sanin ciwon gajiyayye. Gajiyayye na ya san irin cikin halin da gajiyayye shike. Gajiyayye na ya san cikin ciwon da gajiyayye yake. Wanda ba gajiyayye bai iya ganewa. Ko ya ce ya san mishi ciwo, ba gaskiya ne ba. Bai iya sanin mishi ciwo, tunda akwai abubuwan da yana yi mishi ma da shi ma ciwo ne zai sami shi. A gani, na zamna nan ina ɗaukan yara, babu wanda ga bani dala a ce min wani gashi taimako ne na baka ka koya musu kai musu wani abu. A'a. In na samu wanda ya kawo min aiki in gwada musu aikin balon ga, ina gwada musu, ina koya musu. Duk dai shekara dai ana duk waɗanga da ka gani duka koyo na suke yi. Ko bai yi wata 2 ba, akwai yaro na guda yana can ya kama wuri masa, ni na koya mai aiki nan daga na maro an ka hito da shi. Gidan yashi ya zo da kuka ne, yashi ta zo nan ga. Na ɗauke shi na koya mai aiki gwargwado wanda na iya na gwada mishi. Yadda ya buɗe wuri yana nan yana aiki kuma alhamdulillah, tun da duk kwana 2 kwana 3 duk yana zakkuwa yana sayan kayan aiki, sai ya biyo wuri na kuma. Wallahi kira na da zan yi ga 'yan uwana gajiyayyu da uwayenmu, ina roƙon su ne saboda Allah su hidda waɗannan lissahi da in sun ga mutum ya samu ɗan raguwa kaɗan ga jikin shi a ce sai ya tayi bara. A nemi aikin da mutum yake iya yi, tunda yanzu Allah ya sa mutane kanu suna ta wayewa. In guramu ne akwai aikin waɗanda suke iya yi, in makahi ne akwai aikin da suke iya yi. Ka gani, yanzu akwai makahin da suke yin kujerun ga da muke yi, akwai makahin da ke yin grillage kin ga da ake yi da ake sa ga jardin. Cikin Yamai kin ga makahi na yin shi. Ka gani, serpillière wanga da ake aza bakin ɗaki makahi suna yin shi. Ka gani, kenan uwayenmu in sun gani mutum ya samu raguwa a tura shi wajen ƙungiyoyin gajiyayyu. In ka gani kai mutum, tunda waɗansu in sun ga mutum ya zama gajiyayye suna dibin da shi rayuwar shi bai iya musu komi, bai iya musu komi. Kenan babu ruwansu da ake a sa shi wani aiki. Paske dan menene kan ga Niger karatu ma na gajiyayyu bai yi yawa ba in ba yanzu ba da muna ana nan samu wayan kai. Da yan ce in kana da ɗa gajiyayye ma, ba kana ce ba ka sa shi ma lakwal, mine ne in sa shi lakwal ya ta yi mi?
Sai kawai a tura shi.
Kuma ya zamanto nan in an diba premier magistrat na Niger, su Soli Abdurrahman ne, makaho ne.
Wannan haka.
Ha?
Wannan magana haka.
To yanzu yau ma école kin shi mun ka ini tun da sahe mu da su première dame muna nan muna usta.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
To yan uwa masu kallon Afirka TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin zangon mu na al'adu, zangon al'adu wanda yake zuwa muku a kowane mako a daidai wannan lokaci. Zangon al'adu, kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne akan al'adu daban-daban. A yau dai muna nan cikin ƙasar Sudan, kuma muna ɗauke da bakuntar Ali Ibrahim daga Shanfur.
Na'am.
Malam Ali, muna ma barka da shigowa.
Yau kurba ka shiga.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon Afirka TV, idan ba su manta ba, mun tattauna ne akan al'adun aure lokacin baya, kusan dai ya kai kusan watanni dai da dama zani cewa tare da ɗan uwa Malam Ali, inda muka zo mun tattauna akan al'adun aure, sai muka dasa aya akan an riga an gama shagulgulan aure, za mu shiga an kai mata ma har gidan miji kenan, yanzu zamanta da miji daga nan ne za mu dora. To masu kallon Afirka TV, daga nan kenan za mu ɗauka al'adun da ake yi kenan bayan kenan mata ta aihu. Malam Ali, kenan yanzu za ka ba mu bayanin akan yadda ake yin bikin suna bancin mata ta aihu a gidan mijinta.
Yawa. Auzubillahi samil alim min shaitanir rajim. So al'adun suna bayan mace ta haihu a gidan mijinta shine akwai randaren miya, na kiran shi daren suna.
Ah, randaren miya.
Eh, daren miya kuma an suna kiran su daren suna.
Daren suna, daren miya.
Yawa. Eh, shi wannan akwai wata walima da iyayen mai jego suke shiryawa su haɗa musamman, su ɗauke ta su kai ta can gidan inda mai jegon take, wato gidan da mai Yes.
Can gidanta kenan. Gidan mijinta.
Yawa.
Kenan iyayenta suke yin haɗa gagarumin walima.
Walima, na'am.
Kenan to wannan walima me sunanta?
Sunanta ana kiranta gara.
Ah, gara.
Yawa, gara. Gara ma ita walima ce, amma ɗaukar da ake yi a kai ta can shine gara. Kuma wannan walimar ana yin ta ne da kama abokanan arziki haka na iyayenta da abokananta za su zo a shirya walima ta musamman, wato a yi kamar irin su masa da fankasu.
To kamar yanzu da kace masa, muna da hotunan su ma yanda kenan muna ina gani in Malam Umar ya shirya yana iya nuna mu masa mu ga yaya masa take, irin ta ce ko kuma ba irin ta bace ba. Muna jira kenan mu ga me yake da suna masa idan wani, amma ka ci gaba da bayani kafin Malam Umar ya shirya. Idan ya shirya zai ba mu masa mu gani.
Mutanen daban-daban za su kasu gida biyu, za a kawo kamar raguna kamar guda biyu, uku.
Shi ma ragon muna da hoton shi na cewa kenan ya ne ake gasa shi kenan, sai ku ba mu bayani yanda. Yanzu dai gara kenan ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Na farko akwai fankasu.
Na farko akwai fankasu, akwai masa.
Fankasu ko ma me kuke ce mishi?
Zalabiya.
Zalabiya.
Muna kiran shi
Eh, mu akwai inda ake ce mishi kuma fanke.
Fanke.
Eh, akwai inda ake ce, mun sani ba ko kuna da wannan suna. To kamar yanzu kaga yanzu an samu mu wannan fanke kenan.
Yawa, wannan fanke ne, shi ana yin shi da garin fulawa da wani abu muna kiran shi hamira. So za a dan aje shi, in ya huro tukunnan za a zuba mai a cikin wato doka. Ka gane ko saji. In ya yi zafi tukunnan za a riƙa ɗauka ana sa har ya zame kamar haka. Bayan ya yi zafi za a juya, bayan ya soyu za a ɗauka a aje a gefe. Yawa, kaji yadda ake yin shi.
To sannan bayan wannan fankasun me kuke da kuma wanda kuke kamar yanzu akwai Akwai masa.
Akwai masa.
To shi ma Malam Umar idan ya yana nuna masu kallo kenan masa, sai su ga ne ake yin masa kuma ya ne ake miyan amfanin ta wajen.
Yawa, masa ita yawa.
Yau to ka ganta kamar gata nan, kaga masu kallo su ma za su so su ji ya ne ake yin wannan masa, kuma ga me yake da suna wani ɗan kwano na tsakiyanta, ban san wani shi ma yana ɗaya daga cikin duk gararrakin kenan.
Na'am, shi da shi wannan kwanon na tsakiya da shi ake tsoma wato masa.
Eh, ake tsoma kamar miya ce kenan. Eh, miya ce ta cin masa kenan.
Miya ce ta cin masa.
To amma na ga wasu suna ci da sukari da sukar.
Yawa, ya danganta ne.
Ya danganta kenan.
Wani suna ci da sukari, wani kuma ana yin miya, wani suna ci da masa.
To ai ya kamata a ce an kawo shi ma sukarin tsakiya an dora, saboda idan mai ra'ayi shi ba wanda ke ra'ayin sukari ya sa da sukari, wanda ke ra'ayin ya sa da ya ci da miya ya ci da miya. Amma ko da ke na ga mai kyau ce, saboda akwai wasu abubuwa tsakiya tsakiya, kamar ina gani yana daga cikin naman da aka daddatsa kenan aka zuba a ciki.
Yawa, yana ɗaya daga cikin naman da aka daddatsa aka sa a ciki.
Miyar.
To ya.
Sannan akwai wato shi ragon da na gaya ma. Akwai ragon da ake yanka, bayan an yanka shi za a fidda wuya, a feɗe shi, a fidda kayan ciki, tukunna a farɗe shi gida biyu haka.
Kenan kamar yadda Malam Umar ya samu kenan haka ake gashe shi.
Yawwa, kamar wannan muna kiran shi yawwa.
To wannan mu ma muna da irin wannan al'adun a Niger, sai dai mu galiban mafi aksari ba a wajen suna ake yi ba, kamar ranar babbar sallah haka ake jera raguna.
A Niger? Babbar sallah, na'am. Yawwa.
Haka yadda kaga wannan ake jera raguna, ake ta a jera su fiye da, sai kaga an jera rago 50 na anguwa kenan gaba ɗaya, ko 20 ko 30 hakan ga ana gashe su haka.
Na'am. 50 a guda. Na'am, na'am, na'am. Mu ma muna da wannan al'adun a nan Sudan a ran babbar sallah muna yin irin su, amma wannan al'ada ta irin tareni da ake yi ran suna bata juma da shigowa ba.
A kuma kuna da su. Eh.
Ka gane? Bata juma da shigowa ba, kuma ana yin ta ne don a karrama wato mai jego.
Eh, gaskiya, saboda ta sha wahala, ta samu abin da dole a karrama ta, gaskiya ta cancanta a karrama ta.
Yawwa. Ta sha wahala kuma musamman, na'am, musamman wanda ake yi ma sabuwar haifuwa, ita ake yi ma wannan abu.
Eh. Ah, kenan kamar haifuwa ta biyu ba za a yi mata duk wannan abubuwan ba, har gara ma babu koko akwai gara?
Yawwa. Haifuwa da ba yi duk wannan abubuwan. Akwai gara amma ba irin wannan ba gaskiya.
Amma ba za a yi kashin kuɗi ba irin kamar yadda haihuwar farko.
Eh, irin na ta farko, saboda duk mutane sun zo suna taya ta murna, kakanninta da iyayenta da abokananta na arziki da sauransu. So duk za su taya, za su kawo gudunmawa duk a haɗa haka nan a shirya wannan gara. To bayan an shirya ta an yi kamar wannan shi bandan, za a kawo
Eh. Faranti kenan.
faranti sai a ɗora a kan shi.
Eh, faranti kenan an jejjera abinciccikan duk suna cikin faranti kenan babba kamar irin zanta wannan tebur ɗin.
Yauwa. Na'am. Shi ma kamar in ce ragon gasasshe za a ɗauko shi a ɗora shi a kan faranti, a kawo leda a rufe. Bayan an rufe shi kenan sai a kawo sauran miyoyin da su masa, faranti da sauransu
Kenan dai kamar yadda za mu gani kuma muna da hoton ai farantin kenan na abinci yadda ake jina shi.
na abinci.
Muna jiran Malam Umar idan ya sashi za mu koma sai mu duba mu gani ce cikin wannan farantin dami dami ke da kwai, me ake zuba a ciki.
Na'am. A ciki?
Sai ka ga akwai wani ɗan faranti nan, nan ɗan ƙarami, ɗan ƙaramin nan, nan ƙarami, nan ƙarami, nan ƙarami, nan duk kwanoni ne ga su nan jejjere.
Eh, nan ƙarami, nan ƙarami, nan yauwa duk kwanoni ne ana zuba abubuwa da yawa a ciki.
Kamar yanzu kana gani ga nan Malam Umar ya samu mana. To
Yauwa, ka ga yanzu wancan akwai tuwo, akwai sannan shi ƙosai, akwai nama soyayye, sannan kuma akwai shinkafa kuma da sauransu dai.
eh. Eh. Eh.
Kana dai gani.
Eh. Akwai abubuwa da yawa kenan wanda farantin ma ba zai ɗauka ba kenan.
Eh, akwai abubuwa da yawa wanda ba zai ɗauka ba gaskiya.
To
So shi wannan ana bayan sannan kuma akwai kuma wani abun da a nan ba a ajiye ba, akwai shi wannan tarenin.
tarenin.
Wato shi wannan ana sassara shi haka manya manya, eh, sai a ajiye shi kowa sai ya ɗauka haka ya ci.
Ah, shi daddatsa shi ake ya sassara shi kenan sai a ɗora akan kowa sai ke ɗauka yana maka a baki kenan.
Yauwa, yana ci yana sa na'am. Sai ka ji yadda ake yi.
To ya yi kyau Malam Ali, muna godiya da wannan gudunmuwa da kake ba mu.
Masha Allah.
To yanzu ita mai jego ranar suna, ranar biki, ranar sunan.
Na'am, masha Allah. Na'am. Na'am.
Ita tana da wasu kaya da take sawa al'adance ko kuma kowane kaya tana iya sanya kowane kaya?
A al'adance tana sa kayan da mijinta ya kawo mata. Wato ya ƙunshi top.
Eh, kaga kamar yanzu Malam Umar kamar ya san abin da za mu magana, ga toban nan yanzu ya sanyo mana kala kala.
Yauwa, top. Yauwa. Na'am.
Eh.
Tana sa top irin namu na Sudan nan da wata julbab da takalma haka sabi wanda mijin ya kawo mata ran daren suna.
Eh.
So sai ta sa a ran suna.
Eh. Eh.
Ta sa ta yi kwalliya, ta zauna a kan gadonta. Duk wanda ya zo ya yi mata barka da ya mata barka, akwai wasu 'yan abubuwan da ake ɗan ba da haka, wasu kuɗi, kyauta, wasu su kawo riguna jinjiri a ɗan kawo mata.
Barka. Barka da samun ƙafafuwa ba. Kyauta dai hakan. Wasu wani sabulu ne, wani abun nan dai.
Yauwa, sabulu da sauransu.
Kusan al'adun dai ina ganin duk ɗaya ne dai da namu da naku duka iri ɗaya ne dai.
Duk kusan iri ɗaya ne, na'am.
Ba su da haka ne.
Yauwa.
Kenan duban top dai wannan shine wanda mai jego za ta kenan yafawa a ranan suna kenan.
Eh, take sakawa. Yauwa. Na'am.
To shi jaririn shi ma
Shi jaririn shi ma za a kawo riguna, shi ma ai zai kawo mai riguna, shi ma a sa mai riguna sabi, shi ma kamar gamisa da pantalon da riga da wando da takalmi, shi ma za a sa mai fes yayi ƙyal shi ma.
eh, kenan riga da wando. Da takalmi. Amma da yake ɗan jariri ne a sa mai takalmi ko da sabida
Ana sa mai takalmi saboda duk ya fito haka duk daidai.
eh, dai gaskiya ne.
Yauwa.
To yayi. To yanzu Malam Ali muna dai ta muna abun nan me yake da suna gashin ragon, mun ga gashin rago sannan mun ga farantin abinci.
Na'am. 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 Na'am.
To yanzu kusan dai ina ga kenan shagulgula sun haɗu, bikin suna kusan in ce ya ƙare.
Gaskiya. Ya ƙare, na'am.
To yanzu yaro
Na'am.
ya girma,
Yauwa. 40.
da ya girma so shi yanzu akwai wata al'ada da ake ce ma kaciya.
Eh.
Wanda kuke ce ma tahur a nan ko?
Tahur, na'am.
To ita ya ne ake wannan tahur ɗin?
Tahur, yawa, shi tahur bayan yaro ya girma, musamman munan al'adance, ba a yi wa yaro tahur ko in ce kaciya a yana ɗan jinjiri.
Yana ɗan jaririn shi.
Dole sai ya yi kamar shekara 7. Shekara 7.
Shekara kamar alal akalla kenan zai kai kenan Shekara 7.
Alal aƙal shekara 7 haka. Yawa, to a lokacin ne ake mai kaciya. Za a kira wanzami, zai zo gidansu. In dai su da yawa ne, akwai yara a unguwar, za a haɗa da yara. In shi ɗaya ne za a yi mai ba matsala. Amma ana haɗo mutane da yawa haka kamar yaran maƙota da sauransu.
A kenan ba wai gida guda ba, sai a haɗa kamar yaro kenan 10, sha kaza.
Sai a haɗa kamar yaro 10, 5, 7.
Haka sai haɗa su gaba ɗaya sai a yi musu don saboda a huta.
Yawa. Sannan bayan an yi mai kaciya, shi wanzamin zai ba shi magani haka, zai ɗan ci kula da kula shi duk kwana 2, 3 zai zo ya duba shi haka, yana duba shi.
Yana duba shi.
Bayan ya warke, sannan za a zo kuma akwai wata walima da ake yi ita ma.
Ita ma akwai walimar da ake yi, bikin kenan.
Yawa, bikin da ake yi na ya warke.
Bikin yaron ya warke kenan akwai yanda ake mishi biki.
Yawa.
To ina ganin muna da kuma muna da hoton kenan, in Malam Umar ya shirya zai iya samu mu gama ya ne ake bikin bikin ita wannan kaciya kenan.
Na'am, shi kaciya. Na'am. Shi bikin kaciya, za su zo iyayen yaron ne da mata, duk za su zo su haɗu a gida ɗaya mu nan.
A wuri guda.
Eh, a wuri guda. Za su zo, za a yi fankasu. Za a yi masa.
Kenan shi ma fankasu zai dawo kenan za a yi masa.
Yawa, shi ma zai dawo. Yawa, shi kuma wannan da sukari ake cin shi.
Da sukari ake sa shi.
Sannan shi kuma za a yi masa. Ita ma masa za a zuba mata sukari a cikinta. Duk gaba ɗaya a haɗe sai a yi. Ba kaga ba a nan ba a buƙatar miya. Kenan duk kowa in ya ɗauka zai iya ci da zai ɗan ji taste ɗin sukari a ciki.
Eh, haka ne.
Yawa, to bayan nan za a zo a kawo shinkafa da miya iri-iri haka, za a zo wa mutane su ci. Bayan an ƙare shi kenan, akwai irin rigunan da ake sawa shi yaron.
Akwai shi yaron kenan kayan da ake saka mishi.
Kayan da ake saka mishi, yawa.
To wannan kayan su wani irin kaya ne?
Kaya ne irin namu na gargajiya na nan Sudan, wato jallabiya da muna kiran shi sirwal ko zirbado.
Ah, sirbado.
Eh, muna kiran Eh, muna kiran shi haka.
Sunan shi kenan.
Sannan bayan an samu akwai wata tagiya, ka gane?
Eh, akwai kenan hular da ake saka mishi.
Hula Da ake saka mishi, ita ma fara tamu nan ta Sudan. Sannan za a kawo wani kamar wata haka.
Kamar ga wasu yara can akan zaune akan kamar irin wannan.
Yawwa, kamar Irin wannan jan abun da na wata haka Shi wannan muna kiran shi hilal.
To me sunan shi wannan jan abu nan? Ah, hilal.
Eh.
Yana kama da hilal ɗin ko kamar wata.
Ai hilal ne. Yawa.
Yana kamar da watan gaskiya.
Yawa, za a sa mai a ɗaure tukunnan, za a kamar yadda ka gani suna zaune a gu, za a zo mutane
Na ga kamar akwai wasu hada yaran ma an musu lalle.
an musu Lalle, za a kawo faranti shi ma Za a kawo faranti, ya ƙunshi wannan farantin akwai lalle a cikin shi, akwai muna kiran tariha, sandal.
An musu lalle da hannu da kafa.
Akwai Turare ne, yawa, wanda ake hada ana yin lallen da shi.
Kenan turare ne wannan.
Za a zo a sa musu a hannu, a zo a yi musu har kafa ma ana yi kamar dai ango.
To kamar na ga hada wata 'yar ko takobi ko wuka ake ba yaro yana riƙe shi, dalilin me yasa ake ba shi wannan?
Shi wannan kwaikwayo ne kawai, kamar shi ango ne.
Ah, ango ne kenan.
Yawa, shi ango ne.
Kenan kamar yadda a wajen bikin aure na gani kenan ana ba da shi ma ana mun yi bayani akan wannan takobin da ake badawa.
Shi yasa- Yawa, ana ba da takobi.
To shi wannan takobin shi a wajen ango me abin?
To mu a nan gunmu al'adance, ka san kowa a duniyan nan yana da makiya.
Al'adun a cikin al'adance ba. Eh, gaskiya.
So irin kamar gudun Kare kai ne.
Kamar kariya kai ne kenan. Ah, kenan ango saboda Ya kare kanshi kenan sai dinga yawo
Yawa, ya kare kanshi. Ko an kawo mai hari a kowane lokaci zai iya zama sun yi gwagwarmaya wato sun Yawa, So zai iya kawo mai hari ya kare kanshi.
da shi da wanda ke son yariyar ba. Eh, gaskiya ne kenan wanda ya kare kanshi. Haka ne ƙwarai.
Shi yasa ake bashi wannan takwabin. Kuma da'iman za ka ga akwai mutum a kusan shi.
A kowane lokaci kenan da kenan za a samu wani kusa da shi wanda kenan kamar shine Shine bodyguard din shi kenan, yana shine kenan yana mai tsaron shi kenan duk inda yake ne yana kula da lafiyar jikin shi.
Kowane lokaci shi Yawa, za a samu lokaci. Muna kiran shi waziri. Yawa. Shi zai tashi da duk abubuwan da ake Na'am, haka yake.
Gaskiya kuma ya cancanta saboda ango ai ba ƙaramin mutum ba ne ba. A da kula shi ma kenan al'ada ce wannan ta kai kenan su ma yara idan an zo sai a samu su lalle.
Haka yake.
Idan an samu su lalluna ka kamar yanzu wannan bikin kenan abun nan din ne ake yi. Saboda na gani har da wani lattijo yana daga takobi.
Yawwa, shi ma duk murna ce.
Duk murna ce cewa yaro shi ma ya zama kenan mutum insha Allah.
Yawwa, an yi wa yaro kaciya, ya zama ango.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Yawwa. Na'am.
To kusan dai ina gani Malam Ali, abin da za mu tattauna kenan a yau kenan, sai dai wani lokaci in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu.
Na'am. Na'am.
Saboda ƙaramin lokaci da ke gare mu, ina gani za mu dasa aya a nan wurin, sai dai kenan haɗuwa ta gaba in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kai mu insha Allah.
Na'am. Masha Allah.
To masu kallon Africa TV 3, kun dai ga yadda muka tattauna da Malam Ali Ibrahim wanda ke zauna a nan ƙasar Sudan, a nan Khartoum, kuma ɗan Shanfur ko?
Na'am, Shanfur.
Wanda al'adun da suke yi na kenan tun daga tun mun dai ɗauko tun daga bikin aure muka zo bikin suna, sannan kuma aka zo har ga yaro ya zama mutum, ya zama an mishi kaciya kenan, yanzu sai kenan sashi makaranta da wasu abunan ɗin shi. To sai kuma ku tarbe mu a wani lokaci insha Allah, ko a sati mai zuwa tare da wasu al'adun insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ku kasance tare da Africa TV 3 a kowane lokaci. Sai in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Ali, muna godiya.
Muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Masu kallon Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan zango namu na tattalin arziki. Zangon tattalin arziki zango ne da yake tattaunawa akan mahimmancin atan al'umma wajen haɓaka tattalin arzikin, sawa'un wayannan al'umma masu mulki ne, a'a 'yan kasuwansu ne, a'a sauran gama garin al'umma ne, masu bincike masana ne akan abin da shafi tattalin arzikin, da kuma duk wanda zai iya yin aiki ya juya taro da kwabo da sisi. Wannan zango yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar mu ta mu 'yan adam, saboda kusan tattali yana cikin abin da zai taimaka maka wajen ka tsara yadda za ka kashe abin da Allah ya baka, sannan kuma ka tanada shi domin uzurinka na gaba. Yau ma dai kamar kullum a cikin wannan zango muna tare da shehin malami na tattalin arziki, Dr. Muktar Sha'ib. Dr. barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai.
To dakta, a shirye-shiryenmu da muka yi na baya mun tattauna kan abin da ya shafi gudunmawar da ya kamata ko waɗanne ɓangarora, in yi Hausan yankin ku dakta, su ba da wajen haɓaka tattalin arziki. Mun ji ɓangaren gwamnati. To a nan yanzu ina jin za mu dawo mu duba ɓangaren masu hannu da shuni, mawadata, 'yan kasuwa, don la'alla ba kowane mawadacin ba ne kuma yake kasuwanci wani lokaci. To ko a wajen ku na malaman tsimi da tanadi, shi mai yin kasuwancin yana da falala ta daban.
Gaskiya ne.
To a wacce gudunmawa ce su wa'annan mutane suke ba da wajen haɓaka tattalin arziki, su 'yan kasuwa kenan?
Eh, idan muka ce mutum mai arziki shine kamar wanda ya gina kamfanoni. Don a tsarin tattalin arziki fa, duk yadda kake kasuwanci, a wasu shehunan malamai na tattalin arziki sun haɗu sun ce duk yadda kake gudanar da kasuwanci, in dai har baka da kamfani, kana da saura.
Ba ni arziki.
Saboda gaskiya dama mutum nawa ke cin abinci kasanka?
Shi ake dubawa.
Shi ake dibawa. Sannan mutum nawa ke iya samun arziki ta hanyar ka, shine kake mai arziki. Amma yanzu misali ka tara kuɗi kawai ka kai banki ka aje ka kwanta suna baka interest, ai ba mai arziki kake ba.
Gaskiya ne.
Dan a duniya in aka ce mai arziki shine mutum dubu nawa ke ci kasanka, sannan wace irin hidima kake ma talakawa.
Wai ni yanzu ko da masana'antar sabulu ce na yi da kuma ta biskit, a sai maɗiya biskit, a sai sabulu wanke kashi kenan za a sa.
Ai yanzu misali yanzu mutum nawa za su yi aiki cikin ma'aikatan nan?
Ya da yawa gaskiya. Akwai masu Sinadari, akwai masu markaɗa, akwai masu akwai motocin da za su tai sarrafa kasuwa.
Kuma ka ba su albashi. Yawwa, kuma sannan yanzu ma misali motocin suka je can dole an samu yan dako wanda za su yi To kaga an samu abin nan, to shine ake ce mutum mai arziki.
Sai ƙwarai sosai ma.
Amma yanzu misali ka tara kuɗi babu wannan abubuwan, mutum nawa ke karuwa da kai? Kuma sannan akwai abin da aka ce philanthropist, kamar masu yin hidima. Za ka iske wani mai arziki ya zo ya sai zo makaranta ya ce me kuke buƙata? Saboda an ci riba a wannan lokacin. Ya ce me kuke buƙata a makarantar nan? Sai ku ce gaskiya bukatun ku shine kujerun ku sun lalace. Sai ce to gashi nan ya ba da kwangila ai kujera 1000 wanda ɗalibai za su zauna.
Kyauta, bai bukatan komai.
Bai buƙatar komai. Sannan ɗiya ne ba na suke karatu ba. Amma kawai saboda ya san kuɗin ta hanyar talaka ya
Ya same shi. Kamar an taɓa ban labarin wani dan kwangila a Kano, ba zan kama sunan shi ba kan mai talla. Idan aka ba shi kwangilar yin titi, idan ya gama na gwamnati, to.
To sai kuma ya ɗauki kilomita 2.5 ko kilomita 3 sai musu ala koro. Ko kuma inda gwamnati ta ba shi a fahimta shi ya kamata a ƙarasa abin ya kai ƙarshen anguwa, to kawai sai ya ɗora.
Na'am. Na'am ya yawwa to sha eh yawwa ni kuma na gode.
Sannan zai faɗa ce nan iya wanda gwamnati ta bani ta biya ni na yi wannan ala koro nake muku.
To haka ne ake ce mai arziki.
Na'am.
Ai shi ne karuwar da ake samu masu arzikin ƙwarai kenan.
Na'am.
Ka gane masu son kana ji wanda ko ba musulmai ba suna haka nan.
Na gani.
Saboda in ka diba yanzu misali akwai abin da ake ce ma IFAD.
Na'am.
Ka gane yanzu a ƙasar Italy mutane ne za su zauna sun ci riba sai in ce kai ka kawo naira miliyan 10, wai dala miliyan 10, ni ga miliyan 10, wancan ya kawo, sai ma dan mu 20, sai a ce a taimaka ma talaka 'yan Afirka.
Na'am.
To kuɗin nan ba a san abin da za a yi da su ba.
Gaskiya ne.
Ka gane to sai a zo a tallafa ma 'yan Afirka sai a ringa taimaka wajen noma da sauransu.
To maimakon a aje kuɗi har ya ta hula,
To kuma abin bakin ciki shine aka kashi Afirka sai ka ga wasu canya kuɗin nan.
ko a yi habu ba haka ƙarami habu.
Haba haba ba ƙarami ba.
Kai, Allah ya kyauta. To a nan idan mai kuɗi ya kai kuɗin shi banki ya aje ko manyan akwatuna ya zuba su gida, bayan shekara 2 a samu musu maganin ƙwari, ba a kiran shi mai arziki a fahimta ta karatu.
Ai ba mai arziki ba ne ba a fahimta ta ilimi, ba mai arziki ba ne ba. Yana kokon arziki ne.
Da wato a matsayin ku na masu bincike, mu dawo mu hukunta ƙasashenmu na yammacin Afirka.
Na'am. Na'am.
Ƙoƙarin da Afirka TV take yi kullum shine menene zai amfani al'ummar da suke kallanta har ya zamanto an samu canji, ana nuna nahiyar Afirka da ya tsana cewa lalle da ba haka take ba amma ta ci gaba.
Na'am.
Mu dawo mu yi zubabban ƙwarya.
Gaskiya ne. Na'am.
Ƙasashenmu na yammacin Afirka wanda ana aka fi kallon Afirka TV 3, anya kana ganin masu kuɗinmu suna yin abin da ya kamata wajen haɓaka tattalin arziki?
Na'am. Gaskiya ba sa yi. Fi sabilillah ba sa yi.
To amma zai iya ce maka ni ma na yi kamfanin tumatiri a jihata, wancan ya yi kamfanin siga so guda, wancan ya yi kamfanin siminti, wa in kana ina da kamfanonuwa a ƙasashen waje, ina da kaza. To wannan gudan da ya yi baka ganin an rage?
To ai abin da nake son ka gane shi ne kamar yadda na faɗa maka gwamnati ita ce uwar kowa.
Na'am, ina jin ka.
Masu arzikin nan kuma so mu soke su wani bi ba za mu soke su ba sai dai mu soke gwamnatin mu. In dai ba ta adalci ba.
Kana ganin kamar bata tsawata musu
Yanzu misali ai gwamnati tana ita ke sa idanu kuma sannan yanzu misali yanzu kai ne yanzu a matsayin ka na mai arziki ka zo ka yi kamfani babu wuta, dole ka ringa sayan mai kana tadda injin kana ba zai yi ba.
Eh. Eh, na fahimta.
Ka gane abin da ke magana?
Ko kuma in ya yiwu amma kayan zai yi tsada.
Zai yi tsada sai a ƙi sayan naka na waje a kawo shi sai fi naka arha. To me hikima a ciki?
Alhali ko kuma a fahimta tattalin arziki shine abin da aka kera cikin gida ya fi arha.
Shi ne ake cewa factors endowment theory. Ka gane duk yanzu misali a ce ga nan a Kebbi ana noma tumatir ana noma albasa.
Mm. Mm.
Sai ya zama to in ka ce Kebbi ana sa ran duk abin da za a amfani da albasa a yi shi sai ya yi arha Kebbi. Bisa ga Ibadan.
Mm. In ka je wata jihar da ba a nomawa.
Eh, inda ba a noma.
Misali a yanzu a irin tarayyar Najeriya mu ɗauki misali, gwamnati ta matsa wa mutane ta su ci abin da su noma abin da za su ci.
Na'am. Na'am to
Kamar wannan shi ma yana da wani tasiri akan harkar tattalin arziki.
yanzu haka da kake gani ka gane dama abin da ke lalata tattalin arziki shine importation.
Mm, mm. Kawo kaya daga waje.
Kana so kaya kana ɗobo su kana kawowa kana kai arzikin ƙasa can.
Mhm.
Amma kai me yasa ba za ka fitar baka a kawo arziki ka kawo shi ƙasar ka? To yanzu misali in ka je irin kamar Kebbi ka gane in ka je irin su Suru, Argungu da wasu wurare za ka iske Jega kana ji da irin su Jega za ka iske ana shinkafa sai ka aza kamar daga sama take tahowa.
Mm. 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 Saboda yawan noma ta da aka yi.
Saboda an noma ta.
Sannan masu kuɗi sun saka hannayen jarin su cikin harkar noma.
Haba dole kuma gwamnati ta sa ido.
Mm.
Dama na ce maka ra'ayi ne na gwamnati.
To yanzu na gane, yanzu idan gwamnati ta sanya masu akwai maganar taka akwai gyara cewa idan wuta ce bata wadata ba, gwamnati ta wadata wuta.
Eh. Eh.
Wanda in kamfani ya kera abin zai yi idan kuma shi mai kuɗin ne yake ganin ba sai ya zo ya ƙasashen, gwamnati ta nuna mai cewa ƙasar ka tana da haƙƙi ka taho ka kafa.
Yawwa. Zai yi sauƙi. A to yanzu me ke faruwa a Ghana?
Mm.
Dangote ya je ka gane ya yi kamfanin abin nan me yake da suna kamar yadda ya yi shi a Najeriya.
Mhm. Mm. Na'am.
Yanzu ka diba ai ya samar da aiki ba wai ina tallace ba ne tsakani da Allah.
Na fahimta, na fahimta.
Ya samar da aiki da yawa saboda ta hanyar kamfanin suga ta hanyar kamfanin siminti da sauransu.
Mm, mm,
To kamar misali ire-iren su masu hannu da shuni in suka je wata ƙasa za su yi sai gwamnati ta ce musu sai gwamnatin ƙasar ta ce to direbobin nan da Allah a ɗauki 'yan ƙasa ta
mm. Ka Na'am. Mm, na fahimta.
sai a ba su aiki yi.
Mm,
'Yan dakon nan da Allah a ɗauki 'yan ƙasa ta. To dama babu abin da ke mu ƙasa barazana irin zaman banza irin masu zaman banza.
mm, na fahimta.
Amma in dai ana samun masu aikin yi kai ana ta a dinga sarrafa kuɗi shikenan abin zai zo cikin sauƙi cikin ikon Allah.
Mm. Abin zai zo cikin sauƙi. To amma a nan kana ganin kamar wani lokaci ana samun son zuciya na su mawadatan mu cewa Idan na zo ne kamfanin nan a garinmu ko a ita ƙasar tamu, ba lalle ba ne za a nemi in sai da kayan da arha, bari in ta inda na ci maguɗar riba.
To ai ko can ka je, gwamnati ba za ta bari. Ai gwamnati ko ce ƙasa tana sa idanu ne. Wai gwamnati ta san ciwon kanta, tana sa idanu ne, ya kuke sai da kayan, ya kuka kayan, ya za ku sama ya kasanta. Ita za ta ba ku, za ta faɗa muku.
Sai haraji, okay, ita ma za ta faɗi inda za a sai.
Za ta faɗa muku don ta san ko ne kuka yi shi, amma in ta aza muku haraji da yawa, ka ku kuma dole ku sai suwa da tsada. Ka gane?
Sai ta yi daidai.
Ka diba yanzu misali irin ƙasashen mu, wajejen mu, an ka diba abin da yasa kake ganin wannan katin waya in ka kira yake da tsada, saboda mutanen an aza musu haraji da yawa ne.
Masu kamfanin
Kuma sannan suna ba da cin hanci ga wasu shugabanni.
Eh, to da
Ka gane, suka ba da cin hancin nan ga wasu shugabanni, sai ya zaman ka gane, sai su yi abin da suka gada.
Ya kamata a ce ɗan ƙasa ya kira waya ₦1 ko dala 1 a ƙasashen mu, amma sai ka ga abin sai faɗe ba za ka kira waya.
Sai ne babu.
Gaskiya ne. To dakta, mun ji batun kamfanoni da kuma 'yan kasuwa, wata irin gudunmawa suke ba da. Idan muka dawo wani zama a wani makon, za mu duba shi talaka, ko in ce mai ƙaramin ƙarfi. Masu kallo, babu abin da rige sai dai mu gode ma shehin malamin mai bincike akan tattalin arziki, Dr. Muktar Sha'ibu, da kuma Malam Nash'ad da Malam Waladin da suke tallafa ma shiri. Na kuma Alhaji su nake cewa mu kasance a wani zango na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban manta da kai, Malam Yahaya.
Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau, Afrikan mu a yau.
Umar Alhaji Yusuf da bakonka a cikin shirin tattalin arziki a wannan zango. To masu kallon mu, yanzu kuma sai zangonmu na gaba, wato zangon labarai a taƙaice, wanda za ku ji cewa Saudiya ta yarda a fara kai wa alhazan Najeriya kayan abinci daga ƙasarsu, amma a shekara mai zuwa. Haka zalika kuma a cikin takaitattun labaran za ku ji cewa an ceto baƙin haure 'yan gudun hijira sama da guda 439 daga arewacin jamhuriyar Nijar. Har ila yau za ku ji cewa a Najeriya ana makon 'yan jaridu wanda yake gudana a jihar Plateau a garin Jos a tarayyar Najeriya. Idan mun samu dama za mu gabatar da sharhi na musamman akan wannan mako na 'yan jaridu. Don haka sai ku kasance tare da mu a cikin wannan takaitattun labarai. Hukumar alhazan Najeriya ta ɗauki matakan samarwa mahajjatan abinci mai tsafta da aka dafa cikin tsafta, lamarin da ya sa hukumomin Saudiya suka yadda su fara fitar da abinci ko kuma fataucin kayan abinci daga tarayyar Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a shekara mai zuwa ta baɗi.
A sabbin matakan da hukumar alhazan Najeriya ta ɗauka sun sa hukumomin Saudiya yadda da su bari a soma fataucin abinci a Najeriya zuwa ƙasar ta Saudiya, amma lokacin aikin hajji, domin jin daɗin alhazai.
Hukumar dai ta alhazan Najeriya ta ƙudiri aniyar ganin kowane alhaji ya ji daɗin rayuwarsa a ƙasa mai tsarki a kwatankwacin kuɗaɗen da ya biya, kama daga masauki ko kuma motoci na shiga da abinci da sauran ababen more rayuwa.
Shugaban hukumar alhazan Najeriya, Barista Abdullahi Mukhtar Muhammad, ya ce tuni aka fara ɗaukar matakan fataucin kayan abincin daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, sannan yana sanar da 'yan kasuwa masu sha'awar shigar da kayan abinci da cewa su ma za su iya gwada tasu sa'ar. Yanzu dama ta samu gare su.
Na'am. An ceto bakin haure 439 a hamadar arewacin jamhuriyar Nijar. Hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da ceto mutane 449 cikin yankin hamadar arewacin ƙasar jamhuriyar Nijar kusa da iyakar ƙasar da Algeria. Hukumar ta OIM ta ce mutanen sun fito ne daga ƙasashen Afirka 13 na yammacin Afirka da suka hada da mata da ƙananan yara. Ko a ranar 4 ga wannan watan da muke ciki ne, ko a ranar 4 ga watan Septemba nan da muke ciki ma, wasu baƙin haure 'yan Afirka su 92 sun isa wannan yanki kafin a ceto su.
Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da baƙin haure ta bayyana cewa mahukuntan birnin Alje na ƙasar Algeria ne suka koro baƙin hauren Kamar yadda ya faru a baya bayan nan ba da daɗewa ba, inda suka kora dubban baƙin haure zuwa Jamhuriyar Nijar. Hukumar ta OIM ta ce an sauke mutane ne a sansanin wucin gadi da ke garin Arlit a arewacin Jamhuriyar Nijar, wanda ke da iyaka ko makotaka da ƙasar ta Algeria.
A Najeriya kuma ana ci gaba da gudanar da makon ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya a garin Jos da ke jihar Filato, inda a wannan makon masu ruwa da tsaki suka mayar da hankali kan yada labaran ƙarya domin magance waɗannan matsaloli. A don haka ne, Malam Umar, muka
Za mu kasance da, domin ƙarin bayani da ƙarin haske, za mu kasance da Rabi'u Mahmud domin ƙarin bayani akan wannan maudu'i. Malam Rabi'u ɗan jarida ne a nan ƙasar ta Sudan, kana tare da mu?
Eh, Malam Umar, ina tare da ku.
To, a matsayin ku na 'yan jarida da har aka samu wasu daga cikin takwarorinku da suke aiki a tarayyar Najeriya sun yi ƙoƙarin watan yaƙar labarai na ƙarya. Ya ake labarun ƙarya sukan yi kutse a cikin jaridu ko a kafafen watsa labarai? Shin haka yana da nasaba da kafafen watsa labarai na zamani da suka yi yawa, wanda kowa yake iya rubutu ba tare da hukuma ba, ko kuma dai sakaci ne na 'yan jarida?
To, Malam Umar, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina godiya da dama da aka bani domin yi bayani akan wannan maudu'i. Da farko dai, mako na 'yan jaridu da ake ciki yanzu haka a jihar ta Plateau, Nigeria, abu ne da duk wani ɗan jarida zai ma daɗi kuma zai zama cikin farin ciki. Sannan kuma daga bisani akan sha'anin labaran ƙanzan kurege da suke cika kafafen yada zumunta, to ka san Bahaushe na cewa in an ga ta ɓarawo, to a ga ta mabisa. Wato a halin gaskiya, Malam Umar, idan aka bi aka je aka dawo, ƙarshen matsalan dai zai zama ana cikin su, ko kuma in ce za mu gane cewa matsalar daga mu ne na gaskiya, wato 'yan jarida. An ce ɗan kuka yakan ja ma ruwa zafi sau da yawa. Tare da cewa kafafen yada zumunta ba wato ba wajaje ne kai tsaye da suke da misdaƙiya ko kuma suke da aminci kaman a ce musamman a tashoshi, amma kuma tashoshin da 'yan jaridu su ne suka yi ma waɗannan wajaje tasiri da har ya zama ana samun irin waɗannan matsaloli. Yanzu ala hasbil misal, akwai abubuwa da yawa waɗanda da na kwana-kwanan nan da na dacen ma waɗanda ake kokawa da su game da abin da ya shafi harkar jarida. Mu ɗau maganan fai da wato ɗan leƙen asiri da ƙasar Ingila ke zargin ƙasar Rasha da turawa da wannan, wato wannan abin dai wanda Amerika da wasu ƙawaye na Amerikan da Ingila suka goyi bayan lamarin kwana-kwanan nan. Sannan kuma akwai ɗan jarida Salman Farisi da kwanaki shi ma ya koke ga wata matsaba'an yada labarai, kuma a ce kafan yada labarai
ta rediyo, ba tare da kama suna ba, akan labari da yake ganin cewa bai daidai da nazarin addinin musulunci ba.
Yawa, bai daidai da nazarin
addinin musulunci. A nan kusan, Malam Rabu, abin da muke so mu tattauna a kai shine, shin wai shi labarun ƙarya ko labarun ƙanzon kurege da ake samun wasu bargurbi suna yaɗa shi, ko da 'yan jarida da suke tsintowa a kafafen sada zumunta na zamani, ko kuma tsohon hoto da aka yi na wani fada a wata ƙasar a kawo a ce ai yanzu yake faruwa a ƙasa kaza a jiha kaza, akwai wani tasiri da yake yi a tsaro da kuma zaman lafiyan al'umma?
Yana da tasiri ba ɗan kaɗan ba. In su al'umma ai sun ɗauki kafafen yaɗa labarai a matsayin wani majiya na musamman wanda da shi suka aminta, da shi suke aiki. Daga zaran misali ni ina nan, dan uwana na Siniya Markaz misali, ka kawo min labarin cewa an kashe shi ko an mai wani abu, tare da cewa ni inda nake zaune nan akwai wasu waɗanda 'yan can ne misali, ko kuma akwai bambancin kabila a tsakani, wannan zai iya hassala ni, wanda daga baya kuma mafi yawanci yakan faru a zo a gane
a ɗauki mataki, sai kuma a gano cewa kuskure ne, hasali ma labarin bai faru ba.
Hasali ma labarin bai inganta.
To wani kira kake daga su 'yan jarida da har suka gano cewa illa ne yaɗa labarin ƙarya har suke son su yaƙe shi? Akwai kira ko ƙarin ƙarfin gwiwa da za ka yi akan wannan
Gaskiya kiran da zan yi ma 'yan jarida a gaba ɗaya, shi aiki Mutuncin shi shine gaskiya da riƙon amana da ba da abu a yanda yake, sai kuma in ya ci kurkuɗe ka yi ƙarin hasken da zai zama maslaha ga al'umma. Ina ba 'yan uwa 'yan jarida shawara da su daina ɗaukan aikin jarida a matsayin wani hanya na tallata ko siyasa ko kuma ta da tarzoma da sauransu, don wannan ba wani abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba gaskiya.
To Malam Rabi'u Mahmud, mun gode, ɗan jarida a nan ƙasar Sudan. Kuma in wa masu kallo, da haka muka zo ƙarshen labaran namu da ma shirin namu gaba ɗaya na Afirka a Yau. A madadin yan uwa abokan aiki su Abdulsalam da kuma Alhaji Ammar Tajuddin masu ɗaukan hoto, sai kuma Shayar Adam Arzika da ke kula da tsakin watsa shiri da ma lalubo mana wannan bakon namu a waya, da abokin aikin nashi Yahya Ahmad Ibn Majah al-Bukhari injiniyan mu na sauti, da kuma Kamal da ke kula da manyan na'urori, haka zalika abokin aiki na
Hussein Bashir Ahmad.
Ni naku Umar Alhaji Yusuf, da kuma mai tsara shirin Muhammad Sani Musa Magawa, tare a madadin mu gabaki ɗaya da kuma Hani Ali Mahmud jagoran shirin, muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai hutun ƙarshen mako.
Mako
Eh, ni dan kai ne mai ƙarshen mako.
Ai mu yanzu.
Yanzu mu mun dawo.
To a tashi lafiya.
A tashi a ci gaba da aiki lafiya.
Masha Allah.
Mu mun dawo hutun ƙarshen mako a nan ƙasar.
Alo Afirka, alo alo Afirka, alo alo na kira, in kun ji ni ku zo, kira ga 'yan Afirka, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau. Shirin ilimi da nishaɗi, labaru da taɗi, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau, Afirikan mu a yau.